واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Diken da muka shigo muku da wanga shiri da muka ma suna Falkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Ina da babban malami yau, za mu soma karatu na bid'a. Kamar yadda kuka sani, wayanda suka saba bibiyan programinmu tun wancan kamar wata ɗaya da muka soma maudu, in ka lura da karatu da muka yi wancan lokaci, za ga kamar batun bid'a ya shigo cikin sosai. Akan haka muke ganin ya kamata mu fidda bid'an nan, mu faɗaɗa shi, mu duba yadda bid'an nan take. Wanda suka saba bibiyan karatun ga sun san idan mun soma maudu, za mu ba kowa dama ya tofa albarkacin bakinsa kan wannan maudu. Kamin Allah ya ba mu dama, za mu samu malumman duka ne mu same su, amma mun ba kowa dama ya tofa albarkacin bakinsa. Kamar yadda na saba fadiwa, Falkarwa shiri ne na musamman da muka shirya kan wasu maganganu ko wasu akidu da wasu sun saba da shi, amma la'alla ba dalili, ko la'alla akwai dalili, amma abin nan da kake yi nan baka san dalili da ke ƙarfafa ka kan wannan abin nan ba. Farkarwa ya kawo malami ya zo ya kafa maka hujja, ka riƙa abin yadda ya kamata. Zai yi kuma kana yin wani abu, wannan abin nan ba hujja, ba dalili. Farkarwa ya kawo malami ya bar ka gane kamar lalle wannan abin ba hujja. In ka riƙa kuma wannan abin nan kan inna wajadna aba'ana, wannan kuma a gare ka. Akan haka yau muka tsara shirin ga na wato bid'a. Kamin ku gano babban malami da za mu yi karatu, da mu dan zaga minti 1, idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
So jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kallon mu kai tsaye kan Gaskiya TV, shiri na Falkarwa, wanda ni mai gabatarwa Sarki Imran Hashiru Dikeni, kowane ranar Alhamis agogon Ghana ƙarfe 8, agogon Niger da Najeriya ƙarfe 9 daidai. Wanda suka bibiye mu tun wancan sati, kamar yadda na yi bayani kan jerin addu'o'i, za ga maganganu da muka yi da dama ya danganci batun bid'a. Akan haka muka faɗaɗa wanga maudu na bid'a. Ina da babban malami da zai taimaka mini in fahimci abin da ake ce ma bid'a. Malamin ga sunan shi Sheikh Muhammad Al-Amin Abubakar Al-Athari, ko shi da kanshi ya bi wani. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya, Sheikh?
Barka dai, alhamdulillah.
Ya gajiya?
Masha Allah.
Al-Athari ko?
Na'am.
Me kenan, Sheikh?
Shi akwai ilimi da ake kira ilimin hadith.
Haka.
Ilimin hadith, daga cikin sunayen da ake kiran hadith da shi akwai athar.
Haka.
Ya, ana kiransa hadith, ana kiransa khabar, ana kiransa athar. So don haka waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimi ana kiransu ahlul athar. Nisba zuwa ga wannan ilimi sai a ce wa mutum al-athari. Haka kuma a lokaci guda akwai jama'a waɗanda su ake da tabbacin cewa sun yi addini bisa yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake son sa, wanda shine manzon kansa da sahabban da suka biyo bayansa. To su waɗannan su kansu ana kiransu salaf. So wanda yake nasabta kansa zuwa gare su, shi ma ana ce masa al-athari. Shi yasa za mu samu al-Iraqi, baitinsa na farko alfiyarsa, ya ce, عبد الرحيم بن الحسين الأثري، يقول راجي عفو رب عبد الرحيم بن الحسين الأثري. To wannan Abdurrahim ibn Hussein al-Athari ya nasabta kansa zuwa ga Ahlu al-athar. Haka kuma cikin alfiya za mu ji yana cewa hadha alladhi alaihi huffazul athar ka shaykhihi sahihi ma ahli nazar. Haka shi kansa Sayuti a alfiyarsa da ya zo yana magana a kai, ya yi magana akan cewa wannan alfiya ce da ta ƙunshi ilmul athar. So don haka ana nasabta mutum zuwa ga ahlul hadis a ce masa al'athari, haka ana nasabta mutum zuwa ga salaf a ce masa al'athari.
So kaman salaf ne da aka polish.
Na'am, a ce as-salafi misali.
Za a ce as-salafi, za a ce al-athari.
Na'am.
Oh, Sheikh. Sanda zuwa, Sheikh.
Ahlan.
Alhamdulillah, kana cikin manyan malumma musamman na as-salaf kenan.
Kana cikin ƙananan ɗaliban su.
fahimtar So to kagan alaman babban malami ke. Kagan ka je wani wuri ka ji malami ka ce ka ji ya ce ƙaramin almajiri, to kada ka yi wasa da shi, babban malami kenan.
A ni wannan haƙiƙa ce, ni ƙaramin ɗalibi.
Balle ya kara hakika, to kada ka yi wasa da shi. Sheikh, sanda zuwa.
Hayyakumullah. Ahlan.
Sheikh, mun jima muna so mu fahimci abin da ake ce ma bid'a.
Na'am.
Bari mu shiga maudu gaba ɗaya. Me ake ce ma bid'a, Sheikh?
Na'am. Ita kalmar bid'a kalma ce ta Larabci. Alaƙarmu da Larabci kasancewar addininmu da ya zo, littafin da ya zo da Larabci ya zo, annabinmu Balarabe ne. Na haka dole ya zama muna da alaƙa da Larabci, Larabci tun gabanin Musulunci da kuma bayan Musulunci. So wani lokacin ana iya yi ya zama cewa kalma ana amfani da ita kafin zuwan Musulunci, bayan Musulunci ya zo a yi amfani da wannan kalmar kuma da wannan ma'anar. Wani lokaci kuma a yi amfani da wannan kalmar amma a ƙara mata wata ma'ana ko a rage wata ma'ana. Wannan irin waɗannan kalmomin suna da yawa, daga ciki har da kalmar bid'a. Kawai misali kalmar as-sala, kalmar misali az-zaka, kalmar as-siyam, kalmar al-hajj. Waɗannan duka kalmomi akwai su gabanin Musulunci, kuma Laraba suna amfani da su a yaransu. Da Musulunci ya zo sai ya ƙayyade wannan kalmar da wata ma'ana, wanda in an faɗi wannan a Musulunci ana nufin abu kaza, in an faɗe shi a yaren Larabci kuma ana nufin abu kaza. Na haka kalmar bid'a a Larabci asalinta an ishtiqaqinta ne daga bada'a yabda'u bad'an, idan ya zama cewa ya kirkiri sabon abu. Na haka albid'u ana nufin ma kana awwala, abin da yake a karan fari shi ake kira albid'u. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama ansa game da ƙaryata shi da kafirai suka yi. Yace qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ka ce da su ni ba ni ne farkon manzanni ba, abin da nake kira zuwa gare shi wasu sun riga ni kira zuwa gare shi, na haka abin da nake kira ba sabo ba ne. Haka ana cewa albadi' ana nufin wanda ya kirkiri abin da ba wanda ya riga shi yin irinsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard, wanda ya kirkiri sammai da kassai. Wannan a ma'anarsa ta Larabci haka ake faɗinsa a Larabci, kuma wannan ita ce ma'anar da ake nufi da ita a waɗannan ayoyi.
Wanda ya kirkire wani.
Na'am, wanda ya zo da wani abu da yake sabo ba a riga shi ba, wannan ake nufi. So amma kasancewar kalmar manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da ita, ta kuma zo a shari'a, to sai ya zama cewa kalmar ta ɗauki hukunci na shari'a. Saboda asali manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo domin shiryar da mutane daga duhu zuwa bata, ya zo domin yi wa mutane bayanin hakikanin abin da Allah ta'ala yake nufi da bayinsa wajen su bauta masa. So don haka lokacin da ya magana, kallo na farko da za a yi wa wannan kalmar shine a mahangar cewa mai wannan maganar yana magana ne domin bayanin addini. Don haka a mahangar addini za a kalli abin, ba mahangar Larabci ba da farko. Wannan ka'idar kuma ba wai a wannan kalmar ba kaɗai. Misali as-sala, as-sala a Larabci ana nufin addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ana nufin addu'a. Amma kuma lokacin da muka karanta wa aqimus salata wa atuz zaka, me za mu fahimta? Addu'a ita ce wannan ibadar da muke yi yau da gobe, wadda tana da kabbara, tana da sallama, tana da ruku' da sujada da waye. So don haka al'aslu in muka karanta as-sala a Qur'ani, ma'anar shari'a za mu duba. Sai mun zo gurin da ma'anar shari'ar ba za ta hau ba, sai mu koma yaren Larabci. Saboda asali Alqur'ani yana bayanin shari'a ne, ba yana bayanin lugha ba. Wannan ita ce ka'idar da ake amfani da ita a Qur'ani, ita ce ka'idar da ake amfani da ita a hadisi, a dukkanin komai.
Don haka kalmar albid'a da waccan ma'anar har yanzu a Larabci ana ce mata hadath. Sabon abu za a ce masa hadath. Shi sa za mu samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan lafazin na hadath a wajen bayanin ma'anar bid'a. Ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Ahdath, bai ce man ibtada'a ba, saboda alhadath da albid'a duka ana zuwa da ma'anar su ɗaya. So wannan a mahanga ta lugha haka ake amfani da ita. Amma gabanin mu yi bayani akan ma'anar shari'a, akwai wata shimfiɗa da ya kamata a ce mun yi ta. Shimfiɗar ita ce, dole mu san cewa manzo sallallahu alaihi wasallama shi Allah ta'ala ya turo domin bayanin shari'a. Dukkaninmu da mu da iyayenmu da malamanmu da kowa, in ba dan Allah tabaraka wa ta'ala ya turo da manzo sallallahu alaihi wasallama ba, idan aka ban mu da tunaninmu da tunanin waɗanda suke gaba da mu, da har yanzu muna bata. Manzo aka turo domin ya shiryar da mu. Dole sai mun yadda da wannan. Abu na biyu, sai mun yadda cewa addini ba gado ba ne. Na gaji kaza a gidanmu ko na gaji kaza gurin malamina ko kaza, wannan ba shi zai fitar da mu ba. Idan muka yadda cewa addini shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Shin ko suna da ababen tarayya ne da suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai yi izininsa ba? Idan muka yadda Allah tabaraka wa ta'ala shi zai izini a bauta masa mu yi, to sai mu fahimci cewa abin da ya shafi ibada, al'aslu a ibada shine ba zai yi ni in ga wani abu in ce ya kamata mu yi wannan a matsayin ibada ba. Ba zai yi wani ya gani ba. Ibada Allah shi zai ce a bauta masa da kaza, manzo shi zai ce Allah ya isan masa da wannan saƙon. Idan muka yadda da wannan cewa addini ba kirkirar wani bace, to sai mu dawo mu fahimci me ake nufi da bid'a a shari'a. Za mu iya ɗaukan hadisai biyu zuwa uku na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda da su za mu fitar da ma'anar bid'a a shari'a. Muna da hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, muna da hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Kuma kowane cikin wannan hadisan sahihai ne, suna Bukhari da Muslim daga Aisha radiyallahu anha. Nan man ahdatha fi amrina hadha, sai mu amfani da wannan wajen fitar da ta'rifin bid'a, sai mu ce hadathun fi din. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, sai ce lam ya'mur bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hadathun fi din lam ya'mur bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar bid'a a shari'a. Me yasa muka ce wannan ita ce ma'anar bid'a a shari'a?
A fassara min cikin Hausa.
Na'am. Hadathun fi din ana nufin sabon abu da aka kirkire shi cikin addini wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bai umarni da shi ba. Sabida cewa da muka yi sabon abu, idan muka samu abu tsoho ne dama akwai shi a addini, kaga baya cikin lissafin mu kenan. Haka da aka ce fiddin, faɗin manzo Allah fi amrina hadha, yana nufin a addini. Idan muka samu sabon abu a wani abu daban, ba za mu lissafa shi cewa wannan yana cikin abin da muke magana kansa ba. Domin abin da ya shafi yau da gobe, ɗabi'ar ɗan adam ta kasance a matsayin har kullum sabon abu suna zuwa. Haka lam ya'mur bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zai fitar da abin da manzo Allah ya umarni da shi. Kenan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi ba za a ce masa bid'a ba a ma'anar bid'a ta addini. Sai in ana nufin waccan ma'anar ta lugha, to wannan kuma wani abu ne daban. Don haka lokacin da muke maganar hukuncin kaza a addini, hukuncin kaza, ba za a ɗauko ma'anar bid'a ta lugha a ɗora ba. In muna magana akan a addinance me kaza, to wannan ita ce ma'anar. Idan muna tsakiyar maganar bid'a a addini, sai mutum ya ɗauko ma'anar bid'a ta lugha ya shigar. Kamar mutum ne da ka zo ka same shi bai yi sallah ba, ka ce me yasa bai yi sallah ba? Sai ce na addu'a. Me yasa? Saboda Allah ta'ala da ya ce wa salli alaihi yana nufin addu'a. Ka ganin ya kwaba wani abu daban kenan. Muna maganar wani abu daban, shi yana maganar wani abu daban. Dan haka lokacin da ake maganar bid'a a addini, to wannan ake nufi. Abin da aka kirkire shi cikin addini bayan manzo sallallahu alaihi wasallama bai yi umarni da shi ba. Kuma wannan za a fahimci wannan a aikin shi manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya. Amma sai tamkar yadda yake ɗabi'a ce ta da yawa cikin ilimai na addinin musulunci, akwai abin da su na farko kasancewar yarensu ne, Kasancewar sun ga manzon sallallahu alaihi wasallam, wata kalma in an faɗe ta su ba su ganin matsalarta, yaran su ne, ba sa ganin cewa wannan kalma tana buƙatar a yi musu ƙarin bayani kai. Sai wanda ya zo daga baya, la'alla ba balaraban ba ne, la'alla asalinsa larabci ne, amma kuma yanzu yaren nasa ya yi rauni, to yanzu yana buƙatar komai a koya masa. So don haka yanzu a shiga ƙadiyar a koya masa a yi kaza, wanda wannan har ya jinkirta ƙadiyar ta'rifin bid'a wanda yake mu'tamad gurin mutane a yanzu. Misali shine za mu zo har wajen karni na 7 ko sama da haka mu samu Shatibi, ba Shatibi al-Qari ba, akwai Shatibi al-Usuli al-Mufassir, shine Ibrahim ibn Musa al-Shatibi, ba wancan Al-Qasim ibn Fiyaro, wancan shine mai Shatibiyya, ba shi ba. Wannan Ibrahim ibn Musa mai littafin al-I'tisam, mai littafin al-Muwafaqat, yayi ta'rifin biɗa da ma'anarta ta shari'a, yake cewa tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Wannan ta'rifi na farko kenan. Yace wata hanya ce a addini da aka kirkire ta a addini kuma kirkirar ta akai, tudahi shar'iyya, tana kama da hanyar shari'a, idan ka ganta kai ka ce ta shari'a ce. Me yasa aka kirkiro wannan? Yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala, domin kaiwa matuƙa wajen bauta. La'alla yana jin cewa yana da nishadi, la'alla yana jin cewa mutane sun yi kasala ko kaza, sai ya kawo wasu abubuwa domin ƙara zage dantse wajen ibada. Ka ganin baka maganar manufarsa, zaka iya cewa manufarsa kyakkyawa ce, to amma kuma wannan wani abu ne daban. Wannan ta'arifin sa na farko. Yana da ta'arifi na biyu a dai cikin wannan littafi al-I'tisam, yace tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha ma yuqsadu bi tariqa shar'iyya. Hanya ce da aka kirkire ta a addini, tana kama da ta addinin. Manufar bin wannan hanyar shine manufar bin hanyar addini, saboda addini ya zo domin bayanin maslahar mutane da mafsadarsa. To ita ma wannan waccan manufar ake nufi, to sai zama cewa wannan ita ce biɗa. Haka akwai tarifai da yawa za mu samu, kamar misali Ibn Rajab cikin littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam ya fassara ta da ta'rifi da zaka iya cewa kusan shi ma dai i'timadi kawai akan hadithi ko i'timadi akan lugha, yace ma uhditha fi ad-din wa laysa lahu asl. So wannan ta'rifin biɗa kenan, hanya ce ta shari'a aka kirkiro ta cikin addini, manufar ita ce kaiwa matuƙa. Don haka kaiwa matuƙa wajen bautar Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka duk abin da ya zama cewa kirkirarsa aka yi, Allah tabaraka wa ta'ala bai umarni da shi ba, manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai umarni da shi ba, an kirkiro shi ne domin ganin cewa akwai wani gibi da ya kamata a ce an toshe shi, akwai wata kafa da ya kamata a ce an toshe ta ba a toshe ba, to wannan ake kira biɗa. Na'am.
Sheikh, na ji wanda kake bayani na luga, na ji da ka shiga wurin malumma kuma yadda kuka yi bayanin shi biɗa. Kana so mu gane kaman daban-daban ne. Shin akwai inda suke haɗuwa, kaman yadda ka yi magana cikin Larabanci da an ce biɗa sabon abu. Na ga kuma bayani da ka yi nan ga bai wuce sabon abu da aka ƙirƙira a cikin addini ba. So da na Larabancin sabon abu. Amma wannan wanga sabon abu shakalin am ke. Wanga da shiga addini sabon abu a cikin addini. So suna raba sabon abu.
Sabida ai sabon abu idan ya zama cewa a harkar rayuwa ne na yau da gobe, wannan ba shi ne asalin abin da manzo sallallahu alaihi ya zo koyar da shi ba. Don haka baya cikin abin da ake magana. Abin da yake na rayuwa yau da gobe, wannan babu wani mai hankali da bai san cewa har kullum sabon abu yana faruwa ba. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama bai hana wannan ba. Wannan haka kuma kasancewar sabon abu zai zama cewa kyakkyawa ko mummuna, wannan ba sai mutum ya yi shari'a ko sai mutum ya karanta addini ko ya karanta hadisi zai san wannan ba. A rayuwar mu ta yau da gobe duk abin da ke faruwa a ce wannan sabo ne, ɗayan biyu ne, ko ya zama kyakkyawa ko ya zama mummuna. Na haka kenan ba wannan ake magana ba. Idan ya zama cewa wannan ake magana, babu wata hikima wajen faɗin manzo Allah fi amrina hadha. Aiwa.
So ina dai son fahimci karatu. Su biyun suna raba sabon abu.
Na'am.
Tun dukansu akwai alaka na sabantaka cikin.
Na'am, Ma'ana kowane sabo ne, amma idan yana da alaka da addini, to a kansa ake magana.
Ya zama biɗa. Na gane.
Aiwa.
To, biɗan ga kuma yana da aksa?
Eh, a'a. Ana iya cewa eh ta wata fuska, ana iya cewa a'a ta wata fuska. Idan muna nufin ta fuskar hukunci, ma'ana haram, wajib, mustahab da waye, to biɗa ba ta kasuwa a wannan babin, dukkaninta haram ce. Ina sake maimaita, biɗa a addinance nake magana. Jayyid. Biɗa ba ta wani kasuwa. Zan yi magana akan waɗanda suka kasa ta ma. Ba ta kasuwa, duka kashi ɗaya ne kuma haram ce, saboda ƙari ne cikin addini. Manufar ita ce domin a yi ƙoƙarin yin wani abu na addini wanda Allah Ta'ala bai umarni shi, manzo son bai umarni da shi ba, wanda wannan manufar akwai abubuwa da yawa cikinta. Wannan shine abin da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suke kai, shine abin da tabi'ai suke kai, shine abin da manya-manyan malaman musulunci suke kai har zuwa karni na shida. Saboda wannan nukta, da yawa mutane da suke magana akan irin waɗannan abubuwan suna manta da wannan. Shine sai mutum ya ɗauko maganar wani a karni na shida ko karni na bakwai ya ce kaza. Gabanin karni na shida ko bakwai babu musulmai?
Akwai.
Me suka ce a kai? Ba su je hadithin ba? Ba daga gurinsu muke ruwaitowa ba? Me suka fassara wannan? Na haka a karni na shida za mu iya cewa zuwa bakwai, tunda Al'iz ibn Abdussalam ya bar duniya shekara ta 660, a karni na bakwai kenan. Al'iz ibn Abdussalam da ya tashi magana akan biɗa ya kasa ta zuwa ga hukunce-hukuncen shari'a guda biyar. Saboda usul fiqh muna da hukunce-hukunce guda biyar. Abin da yake wajibi, wanda yake daurantar wajibi shine haram. Akwai abin da yake mustahab, abin da yake daurantar wannan shine makruh. Akwai na tsakin su kuma mubah. Sai ya raba biɗa zuwa wannan kasan. Shi kuma abin da ya kawo masa wannan iskalin shine ya haɗa tsakanin biɗa ta lugha da biɗa ta addini, biɗa ta lugha da biɗa ta istilahi. Da ya haɗa wannan kuma dole wannan resultin ya fito. Amma a duk da hakan za ka samu a misalan da ya kawo kuma bai samu hakan ba, wanda wannan shi ne mafi yawan waɗanda za su ce da kai manyan malamai sun raba biɗa kashi kaza. Mafi yawansu, idan baka ce dukansu ba, suna farawa daga Al'iz cikin littafinsa Qawaidul Ahkam. Waɗanda suka biyo bayansa akwai ɗalibinsa Alqarafi cikin littafinsa Alfuruq, shi ma ya bi wannan kasan. Amma abin mamaki shine Alqarafi kafin ya kawo cewa biɗa ta kasu kashi kaza da kaza da kaza, sai da ya kaito ittifaƙin malaman Malikiya cewa dukkaninsu sun ittifaƙi wajen inkarin biɗa. Sai kuma ya kawo maganar malamin sa Al'iz bin Abdussalam cewa amma maganar gaskiya biɗa ta kasu kashi kaza kaza kaza. Wanda wannan maganar da na yi cewa ga ittifaƙin malamai nan, sannan shi da ya kawo ne tasirantuwa da malaminsa, ba magana mu bace ta yau. Ash-Shatibi cikin littafinsa Al-I'tisam sai da yi wannan maganar, ya ce abin mamaki shine ya aka yi Qarafi bayan ya san da cewa shi da kansa ya kaito kuma a gurin a mas'ala ta al-furuq da yake kawo baina al-biɗa al-wajiba da al-biɗa al-muharrama, farq na mas'ala ta 252, sai da ya kaito ittifaqin malaman Malikiyya. Yana gama ka ittifaqin kuma sai ka maganar malaminsa da ta saba wannan. To kaga anan shi da kansa da ya raba ya yarda tun daga farko har zuwa yau ga abin da ake kai, a yau ya saba wannan. Sannan waɗanda suka biyo bayansa a wannan baban akwai irin su Annawawi, akwai irin su Ibn Hajar, akwai irin su As-Suyuti, akwai irin su Al-Alusi da sauransu. Haka kuma ana kawo irin su Abu Shama. Amma me yake faruwa? Annawawi a sharhinsa na Muslim da yi wa wannan hadisin sharhi, shi ma Nawawi ya samu iskalin khalti tsakanin lugha da istilah. Kuma a duk da hakan a littafinsa sharhin Muslim ba wai ya ka bane a babin shi ya tabannin fikirar da farko, domin da ya tashi ta'rifin biɗa sai ce qala ahlul lughati kaza. Bayan ya kama ma'anar biɗa a lugha sai ce qala al ulama.
Sai kuma haɗa.
Yawwa, nan da ya ce qala al ulama kaza, ba kaga ba maganar sa bace, maganar wani yake kawo. So amma idan muka duba littafin sa Tahqiqul Asma wal Kuna, za mu fahimci cewa na'am, da gaske shi ma yana istihsanin wannan. Haka Ibnu Hajar shi ya ɗan yi ma nesa da wannan, duk da ana kawo shi a wannan, amma hakikanin gaskiya ba haka bane. Ibnu Hajar ya raba biɗa ta lugha ne kawai.
Biɗa ta lugha da muka ce dama wannan a hankalce ma ka san cewa sabon abu ko ya zama kyakkyawa ko mummuna. Wannan shine abin da Ibn Hajar yayi. Su Sayuti da su Alusi da waye su kuma wannan abin mamaki shine kaga cewa ba su raban ba. Dama al'asul zaka yi tunanin za su raba. Abinda da yawa mutane ba su lura ba shine duk waɗannan mutanen fa da na lissafa makaranta ɗaya suke. Abinda nake nufi makaranta ɗaya, dukkaninsu 'yan asha'ira ne. Sannan Qarafi shi almajirin Izz ibn Abdussalam ne, kai tsaye ga gurin inda ya ɗauko maganarsa. Nawawi ya bar duniya tsakaninsa da Izz ibn Abdussalam kusan shekara 20 ne. Shi ma dai kenan magana tana koma zuwa ga wannan. Ibn Hajar da su wannan kuma dama daga baya suka taho. So don haka ƙarshe magana tana komawa zuwa ga can. Fara rabawa daga nan ta faru. Shi yasa har za mu samu Ibn Ghazi al-Maknasi ya tattare wannan maganar tasu, yake cewa: kun tabi'an wa wafiqan man ittaba wa qassiman li khamsatin hadhihi al-bid'a wajibatun kamithli katbi al-ilmi wa naqdi mushafin li ajli al-fahmi wa mustahabbatun kamithli al-kanisi wal jisri wal mihrabi wal madarisi thumma mubahatun kamithli al-munkhuli wa dhatu kurhin kattikhadhi al-munkhuli amma haramun kaghtisalin bil futat wa kasiyatin ariyatin ma'ilat. Yace kun tabi'an, ka zama mai bi addini, ba kirkira za ka yi ba. Wa wafiqan man ittaba, kuma ka dace da wanda ya bi, kar ka dace da wanda kirkira ya yi. Amma in ka zo magana akan bid'a, ka raba ta kashi biyar. Akwai wajiba, shine sai ce kamar misalin rubuta ilimi, rubuta hadisi, rubuta fiqh, rubuta kaza. Wa naqti mushafin li ajli al-fahmi, da kuma digon da aka yi wa mushaf domin mutane su fahimta, domin zamanin manzo lokacin da aka rubutu babu ɗigo. Akwai kuma wacce take mustahabba, kaman kirkiran abin da shi ake gusar da najasa, abin da ke bayan gari da sauransu, abin da ake share wannan najasar da shi, da irin su yin yadda za a yi gada, da yadda ake mihrab a masallaci, da gina makarantu. Mubaha shine kamar misali mutum a samu tawilar da ake cin abinci, dining table, irin wannan. Makruhi kuma sai ka misali, afwan, mubah shine kamar misali rariya da ake amfani da ita wajen tankaɗe abu domin a yi bread haka wanda yake tatacce mai kyau da waye. Makruhi shine a yi amfani da kamar dining table wajen cin abinci. Abin da yake haram kuma sai ka misalin sa da misali mutum ya yi wanka da ruwan da cikinsa akwai guntun abinci da sauransu, da irin abin da yake faruwa a yanzu, ka ga mace ta yi shiga amma hakikanin gaskiya tsirara take da sauransu. Wani abubuwan da ya kawo ya haɗa abubuwa da yawa. Ya haɗa ma'anar biɗa ta lugha, ya haɗa abin da ake kira al-masalihul mursala, ya haɗa abin da yake haram ne amma ba a ce masa biɗa a shari'a. Duka ya haɗa ya wannan, saboda a shar'ance biɗa yare ne na ilimi. Akwai abin da haram ne amma ba za a ce masa biɗa ba. Gashi haram ne, gashi sabo ne, amma ba a ce masa biɗa, saboda ba wai an yi shi bane domin bauta. Wancan ta'arifin namu misali shine akwai abubuwa guda biyu, surarsu ta zahiri kusan ɗaya ce, amma wannan zaka ce masa biɗa, wannan ba za ka ce masa biɗa ba, saboda bambancin manufar wajen yadda muka yi ta'arifi. Misali, taron maulidi da ake yi da kuma birthday da ake, mai bambancin su ta fuskar sunansu? Duka abu ɗaya ne. Wana taron haihuwar manzo sallam, wani ana taron haihuwar wani koma waye. Wannan na manzo me yasa ake yin sa? Ibada. Ana yin sa ne domin bautar Allah da yin wannan. Wannan kuma yana yin sa ne kawai a babin al'ada, shi yana ganin cewa zai yi murna da waye. Wannan zaka ce masa biɗa, wannan muna ce masa haram ne, amma ba za ka siffanta shi da biɗa ba, saboda ai ba ana yin wannan bane domin bauta. So duka wannan ya haɗa. Yarinyar da ta yi shiga wacce take gashi ta sanya tufafi amma kuma a tsaraici take tafiya, shin za ta ce da kai ina yin wannan ne domin bautar Allah da tsaraici? Na haka wani abin da ta haram ne, amma ba za a ce da shi biɗa ba. Haka abin da ya kama misali qadiyar gina makarantu da wani yana cikin jinsin abin da yake almasalihul mursala. Gharib, abin mamaki shine dukkanin waɗanda ke ƙoƙarin kare waɗannan abubuwa a wannan yanki namu, mafi yawansu, ko in baka ce ma duka ba, suna nasabta kan zuwa ga Malikiya. Amma kuma Sai ka kasa gane lokacin da suka zo magana ina qadiyar masalihul mursala take a Malikiya, wanda su Malikiya su ne ɗaya daga cikin jama'ar da suka ɗaga ragamar qadiyar masalihul mursala. Amma sai mutum ya ɗauki masalihul mursala sai haɗe ta da biɗa yayi waye.
Na gode, Sheikh. Sheikh, idan aka ci gaba da aikata biɗa, menene musiban shi ko aloban shi ga musulmi?
Ai ba wai sai an ci gaba ba, fara yin biɗa ma musiba ce. Saboda yin biɗa yana nufin abubuwa da yawa. Abu na farko da zai fara shigowa shine tunanin cewa wannan gurin gibi ne, ya kamata a cike shi, ya kamata a ce akwai wata ibada da ake yi a nan ba yi ba. Ba sai mutum ya faɗi haka da bakinsa ba, yanayinsa, halinsa shi ke nuna haka. Kuma wannan yana cin karo da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya bayanin ya cika addininsa, afan ya cika addininsa, amma kuma ni na zo na ƙara kaza, ko malami na wane ya ƙara kaza, ko tariƙan mu kaza ta ƙara kaza, kuma a jiya na cewa mutane Allah ya ce ya cika addininsa, kamar yaya kenan? Wanda wannan ta sa al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa duk mutumin da ya ƙirƙiri wani abu ya ji cewa wannan mai kyau ne a addini, to ya riya cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ha'inci manzancin da aka turo masa. Kaga ta wannan suke hangen abu. Shi yasa zaka samu magabata radiyallahu ta'ala anhum, tun daga sahabbai har zuwa wanda suke baya, ba su sassautawa wajen abin da ya shafi biɗa, saboda bayan gashi tuhumar cikar addini ne, sannan kuma fita ne daga umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da cewa idan da gaske muke son sa, to mu yi wa manzansa biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce da su idan da gaske kuke son Allah, to ku yi mun biyayya, Allah tabaraka wa ta'ala zai so ku. Sai muka ƙi yi masa biyayya, kaga mun saɓawa wannan kenan. Sannan yin biɗa yana haifar da cewa manzan Allah da muke cewa muna son sa zai sa ya barranta da mu, zai sa ya zama cewa ba shi ba mu. Cikin hadisin Bukhari, wancan hadisin mashhuri wanda mutane uku suka zo suka tambaya ibadar manzo sallallahu alaihi wasallam take, aka musu bayani, suka ce to mu ya za mu kwatanta kanmu da shi bayan shi an yafe masa zunubinsa wanda ya gabata da kuma wanda nan gaba ma zai yi. Ɗayan sai ya ce to ni daga yau ba zan sake shan ruwa ba da rana, zan yi azumi. Ɗaya kuma ya ce ba zan sake bacci ba, zan tsaida dare. Ɗaya kuma ya ce ni saboda ibada ba ma zan kusanci iyalai ba. Da manzo su mai tashi yi musu magana ya ce wallahi na ji abin da kuka ce, amma wallahi ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin sa kuma. Ya lissafa duk wani abubuwan ya ce yana yi. Ƙarshe sai ya ce famar raghiba an sunnati falaysa minni. Wanda duk ya so yayi sha'awar barin sunnata ko ya kyamaci sunnata, to baya tare da ni. Kuma wannan bara'ar sahabbai ma sun tabbaka wannan cikin hadithin Bukhari, lokacin da mutanen Basra suka je suka tambayi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu cewa wasu mutane cikinsu sun fito suna inkarin kaddara, yan kadariya. Ya ce ku ce da su Abdullahi Ibn Umar ya barranta da su, ba shi ba su, kuma da za su mallaki daidai da dutsen Uhud na zinare su kyautar da shi don Allah, Allah ba zai karɓa ba sai sun yi imani da kaddara. Kuma wani haka za mu samu har a waɗanda suka biyo bayan sahabbai, tabi'ai kenan, za mu samu mutumin da suka san cewa wane yana da biɗa kaza, ko ɗan biɗa ne, ko ya kirkira abu kaza, ba wai maganar cewa wannan su suna ɗaukan shi matsayin virus ne cikin al'umma, dan ba su bari ma a zauna ana hira da shi, saboda suna ganin cewa musiba shi ce shi cikin al'umma. So da haka musibar biɗa ta wuce yadda duk mutane suke zato. Sannan kuma mutumin da yake da'awar cewa shi musulmi ne, ka kaddara cewa mutane biyu ne suka tsaya a gaban alƙali, alƙalin shine manzon Allah. Sai wannan ya ce mai rigimar? Sai wannan ya ce ya Rasulallah, ni ina cewa addini shine wanda ka zo da shi, kar a ƙara kar a rage. Idan mutum yana son tsira ya yi irin wanda ka koyar. Sai wannan kuma ya ce ya Rasulallah, ni kuma ina cewa a'a, tunda mu muna da hankali kuma Mun kai mataki kaza, ko shugabanninmu ko malamanmu sun kai mataki kaza, sai muke ganin ya kamata mu ɗan kakkara wasu abubuwa. Waye matsayinsa za ta yi kyau? Na haka ta yaya mutum yana matsayin musulmi zai yarjewa kansa ya tsinci kansa a gurin da shi ƙoƙari yake nuna cewa dole sai an ƙara wani abu cikin addini?
Jama'a, kuna jin karatu da nake yi da babban malami Sheikh Muhammad Alamin Alathari, ko kuwa As-Salafi. Babban malami ne, yana min bayani kan albida. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, kuna kallon shirin nan na falkarwa wanda muke shigo muku kowane ranar Alhamis ƙarfe 8. Sheikh, game da batun bayanin da ka bani na bida shine sabon abu a cikin addini. In kuka ce addini, me kuke nufi da shi?
Tayyib. Gabanin ba da wani ansar, akwai can da na yi magana lokacin da ka tambaye ni ka san bid'a, na ce maka e a'a. Na ansa a'a, ban ansa e ba. Shine bid'a kasan da ake yin ta bayan a kaso na farko ta fuskar halacci ko haramci, na ce babu wani kaso a nan, duka haram ne. Sai kaso ta fuskar yanayin ita bid'ar, wani suna raba ta kashi biyu. Akwai albid'a alhaqiqiyya, akwai albid'a al-idafiyya. Albid'a alhaqiqiyya abin da ake nufi da ita shine bid'a da kwanta da kwarkwatarta babu wata aya ko wani hadisi da ya yi ishara zuwa gare ta. Misali, bid'ar khawarij, bid'ar shi'a, a mutum kirkirar da aka yi ta fito da ƙungiyar khawarij misali, shi'a, qadariyya, babu wata aya ko wani hadisi da ya ishara cewa ku kirkiri ƙungiya kaza, ku ce kaza da kaza. Babu aya ko hadisi da ta nuna cewa ku yi inkarin kaddara ko bid'ar misali irja. Ba wata aya ko wani hadisi da ta ce ko ce ko kuma ai aiki ba shi da alaka da imani. To wannan albid'a al-asliya kenan, albid'a al-haqiqiyya. Akwai albid'a al-idafiyya. Kaso na biyu shine abin da yake da harshen biyu, harshen damu. Kaso na farko, akwai wani abu da za a iya dogaro da shi na lafazin addini, ƙur'ani ko hadisi, sai a dogara da wannan, sai a ƙaro duk abin da aka ƙaro. Idan muka duba ta wannan fuskar, babu shi a addini. In muka duba ta wannan fuskar, akwai shi, amma ba da wannan yanayin ba. Misali, domin misali shi zai fito da abu fili. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da mun qiyamul layl, haka ne? Manzo Allah ya umarni da ayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. An ce mun qiyamul layl, sai mutum ya ce ni na yankewa kaina duk juma'a ba zan yi bacci ba, zan kwana ina qiyamul layl. Sai mu ce da shi, shin kana nufin juma'a saboda ka fi samun lokaci, ka fi samun dama, shi sa za ka yi? Sai ce na ware juma'a ne saboda falalatta, don haka ai ta zan ke qiyamul layl. To sai mu ce nan bid'a ce, wani ita ce bid'a idafiyya. Kaga in ka duba ta fuskar umarni da qiyamul layl, an yi umarni da shi. To amma keɓance juma'a kaɗai da yi shi kuma wannan ba ya umarni da shi ba. To wannan bid'a idafiyya kenan. Ko mutum ya ware wata rana a ce wannan ranar kaɗai zai yi azumi, ko kuma mutum ya ware wasu azkar ya ce wannan zai yi. Allah ya umarni da ayi zikiri, amma wannan surar, wannan yanayin da ake kaza, an yi umarni da shi ba a yi ba. Haka in ka ce masa me yasa kake kaza, ya ce Allah ya ce ayi zikiri, Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce kai. To amma wannan hay'ar, yanayin da ake yi, shi fa an yi umarni da shi ba yi ba. To yana cikin jinsin albid'a al-idafiyya. To wannan shine kasan da yake a shari'a, saboda hukuncin su ai ba ɗaya ba ne. Wanda ya zama cewa ya kirkiro komai da komai kirkirar sa yayi, da kuma wanda ya kirkiro wani kaso domin wata shubuha, shubuharsa daidai ce ko ba daidai ba, daban suke da wancan. Sai mu koma waccan tambayar taka, menene addini?
Kamin ka je wurin.
Na'am.
To da asliyan da ya sunan shi da wanda ka ce tun farko, yi bayanin bida guda biyu.
Na'am.
Ka ce akwai idafiya.
Na'am.
Sannan akwai asliya sosai. Amma dukansu wurin hadisin nan Amma wani bai fi wani ba?
Dukkansu haramun ne. Wani ya fi wani, shine bambancin ai. Wacce take haƙiƙiyya, wannan ba ta da wata shubuha a Ƙur'ani ko hadisi, ko mutum ne ya kirkire ta.
To hadisin nan da ya ce Kowane bid'a finnarin nan.
Na'am. Na'am.
Cikin biyun gawan cikin yake batun su.
Duka ya kunshe su.
So biyun duka, su biyun duka finnar.
Dukkan su suna cikin. Na'am.
Na'am, Sheikh. Sai kana bayani.
Kai magana akan in aka ce addini, me ake nufi da shi?
Na'am.
Addini, ai Allah ya ansa wannan tambayar. Inna ad-dina inda Allah al-islam, addinin musulunci. Menene addinin musulunci? Shine addinin da manzo Allah ya zo da shi. Allah bai turo mana wani annabi ba bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan haka addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sawa'un cikin Qur'ani ko cikin ingantattun hadisansa, shine addini. Da abin da yake ya fita daga nan, to yanzu ya zo ɗayan biyu ne: ko ya zama cewa shi wannan abin shi ne da aka yi bayanin sai haifar da wancan, ko kuma ya zama cewa a'a, addini ne aka kirkira sabo. Na haka idan ya zama cewa aya ce da hadisi, sai ka fassara cewa wannan ayar tana nufin kaza da kaza, wannan hadisi yana nufin kaza kaza, kenan sakamakon hukuncin shine kaza, sai ka ɗauki wannan hukuncin daga ina ka ɗauke shi? Qur'an da hadisi. Lokacin da mutum ya zo ya ce zina haram ce, zina haram ce, wannan lafazin akwai shi a Qur'ani? Amma kuma ba mun ji Allah ta'ala ya ce la taqrabu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila?
Haka. Haka.
Tunda Allah ta'ala yana kenan ana nufin haram ce. To wannan shine daga jinsin wani aka samu fiqh da waye. Amma abin da yake wajen wannan baya cikin addini. Ba zai yi wani bayan manzo sallam ya zo da wani abu sai ya zama yana cikin addini ba.
Okay. So akwai abin da na taba ji, ban sani ba ko gaskiya ne, a addini kullum ma yuhibbu Allah wa yarda.
Na'am.
Haka nan ne?
Na'am.
Addini kenan?
Na'am. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala shi faɗi wannan maganar.
Haka nan ne?
Al'ibada yake magana.
Eh.
Al'ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina.
Haka. Okay. Na kowane ibada kenan.
Na'am.
Na biyu kuma
Na haka nan cewa dai duk abin da Allah zai yarda da shi, ta ina za ka gane Allah ya yarda da wannan?
shine Qur'ani.
Shine ta hanyar manzansa.
Na'am.
Manzansa ya ce eh, wannan Allah zai yarda da shi, wannan Allah bai yarda da shi ba.
Haka.
Na'am.
Okay. Sannan na biyu kuma, shin addininmu na musulunci akwai wani abu cikin rayuwa da ya bari shi?
Na'am.
Ina nufi akwai maganar maluma da suke ce addini ko menene akwai abin da addini ya faɗa a ciki.
Na'am.
Kasuwanci addini na ciki.
Na'am. Na'am.
Indai kana son kai wani abu, indai addininmu na musulunci ne, ya yi magana kan yadda da tafiyar da komai da komai.
Na'am. Na'am.
Wannan magana gaskiya ne?
Gaskiya ne. Cewa babu wani abu da zai faru na rayuwar mutane a yau ko a da ko a nan gaba da babu hukuncin musulunci kai. Wannan gaskiya ne.
Da babu musulunci, babu hukuncin musulunci.
Hukuncin musulunci kai.
Wato nufin kuma musulunci kuma shine addini.
Shi ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya shi. Kamar kana so ka ce da ni idan abu ya faru a yau sai aka ce da shi yana cikin addini tunda addini ya yi maganarsa, to ta ya kuma za a ce da shi bid'a?
Eh, wani abu kamar haka.
Jayyid. Ai mun yi magana
Saboda da kace kamar bid'a yana cikin addini ko.
addini. Na'am.
Saboda shi ina son tabbatar maka cewa musulmai muna ganin komai mu addini ne.
Na'am.
So ba za ka samu wani abu daban kuma bayan addini.
Aiwa, saboda ai a addini idan aka ce abu kaza hukuncin addini shine wannan abun haram ne.
Wannan.
Addini ya yi magana kai ko bai ba?
Ya yi magana kai.
Idan aka ce abu kaza wannan a addini wajib ne, ya yi magana ko bai ba?
Ya yi magana.
In aka ce abu kaza addini ya ba wa mutum zaɓi ko ya yi in ya so, in ya so ya bashi, mubah kenan. Addini ya yi magana ko bai ba?
Haka.
Wannan ake nufi. Na'am.
Okay. Na gode. Bari in ci gaba kan batun ababen da aka kirkiro da mutane ke gani yana da matuƙar muhimmanci in ana batun bid'a a yi shi kamar yadda aka sani shine zance na Kur'ani.
Na'am. Na'am.
Ka san kamar Kur'ani an haɗa shi bayan manzon Allah ne?
Za ka min wannan bayanin dai?
A ina
Ni ban san da haka ba.
to sai ina tambaya. Kai ne malami nan ga. Sa kana da labari kamar Kur'ani an haɗa shi bayan wafatin manzon Allah ko ba ka yarda da wannan?
Ban da wannan labarin.
Ah, kana gan manzon Allah ya haɗa Kur'ani?
Shi ya haɗa daban, an haɗa a lokacinsa daban. Kai ce kai an haɗa bayansa.
Na'am. Eh, abin da na faɗi kenan.
Jayyid. Abin da yake faruwa shine
Na'am.
haɗin Alƙur'ani ba lokaci ɗaya kai ba. Ba lokaci ɗaya ba ne, kuma ba yanayi ɗaya ba ne. Idan aka zo ana maganar jam'ul Qur'an ya bi wajen marhala uku.
Da yawa waɗanda suke magana a ulumul Qur'an, tunda wannan shine ma asalin takhassusin mu, da yawa waɗanda suke magana a ulumul Qur'an suna barin kaso na farko saboda a gurin su wannan ba gurin saɓani ba ne. Sai suke magana a kaso na biyu, shine jam'ul Qur'an fi ahdi Abi Bakr, jam'ul Qur'an fi ahdi Uthman. Amma asali akwai jam'i na farko da su a gurin su wannan guri ne da ba zai yi a yi saɓani kai ba, shi sa ba su ambatansa jam'ul Qur'an fi ahdi Rasulillah. Waye jam'in Qur'an zamanin Abubakar? Ba shine Zaid ba? Waye zamanin Uthman? Ciki ba akwai Zaid ba? Shine shugaban lajnar da waye? Zaid radiyallahu ta'ala anhu, tamkar yanda al-Hakim ya ruwaito cikin Mustadrak ala shart shaykhain, ya ruwaito cewa Zaid ibn Sabit yake cewa kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nu'allifu al-Qur'an. Mun kasance gurin manzo sallam muna tara alqur'ani muna rubuta shi. Sai da manzo sallam yana da marubuta, akwai waɗanda suke rubuta iya sakonnin da zai tura kawai, akwai waɗanda kuma suna rubuta Qur'ani da kansa. In an tashi harkar Qur'ani da wahayi ya sauko, wane da wane za a kira su ne marubuta Qur'ani. Kuma wannan jam'in abu ne da babu iskali kai. Na farko dai mun ji gashi zai ci da kansa ya faɗi haka. Abu na biyu, hadithin da ake kafa hujja da shi na magana cewa an jam'i zamanin Abubakar, a cikinsa akwai magana cewa an yi jam'i kafin wannan. Shi hadisin Bukhari da aka yi masa magana me yake cewa? Sai ya ce faja'altu atatabba'u al-Qur'ana min ar-riqa'. Ar-riqa' jam'i ne na ruq'a, ana nufin fatu ko kuma takardu, duka ana itlaqin wannan a kansa. Wal usub ana nufin ganyen dabino, fatas ganyensa wanda ake rubutu kansa. Wal aktaf, da allon kafaɗa na dabba, wajen kafaɗa ta na za kashin yana da faɗi haka. Wa sudurir rijal. Nan da ya ce ina tara Qur'ani da aka rubuta shi a jikin fatu, kenan an rubuta. Da ya ce an rubuta shi a jikin wannan ɗin dabino, kenan an rubuta. Da ya ce an rubuta shi a jikin duwatsu ko jikin allon kafaɗa, kenan an rubuta. Na haka wannan ba shi ne abin da Abubakar ya ba, rubuta Qur'ani ba wannan ake ba. Abin da Abubakar ya shi ne tamkar yanzu misali wannan la'alla mushafi ne wannan.
Haka.
Takardu suna watsa nan haka, sai aka tara su guri guda. Wannan shine abin da Abubakar ya shi yasa ake ce masa jama'a. Wannan shine dalili. Abu na farko kenan. Sannan kaga wannan ta fuska ta farko kai tsaye shi kansa sai Zaid da shi za a kafa hujjar cewa ba a yi ba a zamanin manzo, mun ji ansarsa a kai. Abu na biyu shine idan aka ce alkitab, me ake nufi da kitab?
Littafi.
Ana iya cewa abin da ba a rubuta shi ba littafi? Yanzu magana da nake yanzu littafi ce?
A'a.
Ba sai an rubuta ta take littafi ba? Allah ta'ala ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Wannan littafi yake nufi?
Qur'ani.
To ta yaya kenan?
Jumma'ul Qur'an, wai mahaddatan Qur'ani.
Kaifa hada?
Ah.
In aka ce zalikal kitabu la raiba fi, in muka ce mahaddata kenan waɗannan mahaddatan babu kokonto cikin su.
Ban sani ba.
To haka Allah ta'ala ya ce hudan lil muttaqin, su mahaddatan su ne shiriya ga masu tsoron Allah ko littafin. Zalika ishara ce zuwa ga Jayyid.
littafi.
La raiba fihi, wannan damirin yana kuma zuwa ga mutane. Fihi mutane jam'i za ce fihim. Jayyid. Sannan cikin hadithin Bukhari da Muslim, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi tafiya da Alkur'ani ila ardil adu, zuwa ga garin makiya. Ka je garin kafirai da Alkur'ani gudun kada su wulaƙanta shi, kada su yi kaza, kada su. Ta yaya za ka tafi da Alkur'ani bayan ba a rubuta shi ba, ba a haɗa shi ba? Maganar manzo Allah mai take nufi? Ɗayan biyu, ko dai an rubuta a lokacin shine yake tsawatar musu kada suna tafiya da shi garin kafirai, ko kuma yana nufin nan gaba za a rubuta, to idan an rubuta kar ku yi. To ta ina ya zama bid'a kenan? Sannan abu na gaba, har yanzu dai cikin hadithin dai da ake kafa hujja da shi har yanzu, lokacin da suka zo suka yi wa Zaid magana, me ya ce musu da farko? Kaifa taf'alani shay'an lam yaf'alhu Rasulullah? Ta yaya za ku yi abin da manzo Allah bai yi ba? Nan gadar a tara shi guri guda. Sai suka ce huwa wallahi khair. Zaid yake cewa falam yazala bi hatta sharaha Allahu sadri lillazi sharaha bi sadr Abi Bakr. Ba su gushe suna min bayani ba har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwata kirjina da abin da Allah ya yalwata ƙirjin Abubakar da shi.
Wannan shi ake kira al-maslaha al-mursala, wacce ɗazu ne magana kanta. Addini ya yi magana cewa a kiyaye Alƙur'ani, amma bai faɗi ga hanyar da za a kiyaye ba. Amma kuma ya ce mana wajibi ne mu kiyaye. So kenan tunda ya ce wajibi ne mu yi, amma bai yi mana bayani ba, kenan wannan ya saura zuwa ga gwargwadon abin da za mu iya. So don haka a kawo wata bid'a da ita ma ayar Qur'ani ta nuna nan gaba za a yi ta, manzo Allah ya nuna nan gaba za a yi, kuma ya faɗi hukuncin, kuma aka wajabta mana mu yi, amma ba a yi bayanin ta ba, kuma muka ce bid'a ce. Wace ce?
Bari in kuma a kaddara maganan kan da kai nan akwai maganganu da yawa ciki. Na farko, kana nufi zai yi manzo Allah da kanshi zamanin shi akwai Qur'ani haka?
A tara shi a guri guda haka ba a tara shi ba.
A'a, ka bani misali kara je a je wasu ƙasashe da Qur'ani.
Na'am.
Nufin ka ke zalikal kitab, nufin ka kenan.
Na'am. Na'am. Dan haka wannan hadisin yana nuna abu biyu ne, ɗayan biyu.
Na fahimta.
Aiwa, na'am.
Isa a kaddara nisa hadisin ka zai, maganan ka zai yiwu na farko akwai Qur'ani haka.
Na'am. Na'am.
Zai yiwu kuma daga baya za a zo a samu Qur'ani.
Na'am. Tamkar yadda lokacin da Allah ta'ala ya saukar da shi wannan aya, ita wannan aya da na karanta, zalikal kitabu la raiba fi. Ai lokacin da aka saukar da ita ba a rubuta ba kafin a saukar.
Na'am.
Sai bayan an saukar da ita za a rubuta.
Haka.
Amma Allah ya kira shi alkitab bi'tibari ma sayakunu mustaqbalan, bayanin cewa nan gaba zai zama rubutacce.
So, yanzu, amma hadisin nan da ka karanta nan, shi da kanshi kamar ya fita bayan ka da cewa ya za su yi abin da manzo Allah bai yi ba.
Na'am. Wannan shine asalin dalili kenan, kuma shi ina sanar na kawo shi.
Kamar shi ya fita bayan ka.
La la la. Ina sanar na kawo shi.
Ai sun tabbatar cikin hadisi kamar ya za mu yi abin da manzo Allah bai umarni.
A Zaid da ya faɗa.
Haka.
Sai su suka ce masa me?
Fi suna gani ai sun kawo dalili ne da aka kashe mutane Yamama. Suna gani kamar
To ai wannan shine abin da nace maka al-maslaha al-mursala. Maslaha al-mursala ina ma ta'rifin ta? Shine ma'tadda shari'u bihi wa'tabarahu wajtuhida fi tatbiqihi. Shari'a ta yi umarni da shi, ta lura da cewa wannan abin ana buƙata a yi, amma ba ta yi bayanin ga yanda za a yi ba. In sai aka bar wa mutane wannan. To wani ake kira al-maslaha al-mursala.
So cikin babin maslaha mursala zai ba da
Aiwa. Ba a kiran wannan kuma bid'a. Sannan kuma akwai wani hadisi, hadisin Saboda ai shari'a ta yi umarni da a yi shi.
Me yasa ba kiran shi bid'a? Barin ba yi musu umarni da shi.
Barin hanyar To ai shine daga cikin me suka ce masa?
Suka ce fi
Da suka yi masa bayanin cewa alkhairi ne kaza kaza, sai ya fahimci cewa na'am, kenan duk da manzo sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, tunda an buƙaci a yi shi, kenan zai shiga ƙarƙashin Aiwa, kenan zai shiga ƙarƙashin wannan.
Kuma akwai alkhairi. So Criterion manzo Allah ko da yake bai yi ba, amma akwai alkhairi isa mu yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko da yake manzo Allah bai yi ba,
Na'am.
amma akwai alkhairi.
Akwai alkhairi ciki, saboda ai yayi umarni da a yi shi, tunda ya faɗi hukunci.
Umarni da a yi.
Na'am. Na'am, a kiyaye alqur'ani. Ya umarni a kiyaye alqur'ani, ya umarni da girmama mahaddata alqur'ani. Ya bal Allah ta'ala ya kaddara daga cikin mu'jizar Qur'ani shine za a kiyaye shi har zuwa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗauke shi. To amma bai bayanin ya za a yi ba, tare da cewa hadisin Irbad ibn Sariya yana warware duka wannan matsalar, kuma ya fitar da shi daga duk wannan shubhar. Misali, da mutum zai ce shi bai da al-maslaha al-mursala ba, ba mu da matsala, tare da cewa dukkan wanda ya itirafi da qiyas ya yarda da al-maslaha al-mursala. Amma da mutum zai ce bai yadda ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin Irbad bin Sariya da yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana wa'azi, wa'azin da zakata suka razana har idanu suka yi hawaye. Sai muka ce, ya Rasulullah, kai ka ce wani wa'azi ne na ban kwana, ka annaha mau'izatu muwaddi' fa ausina. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Duk wanda ya rayu cikin ku, rayuwarsa ta yi tsayi, to zai ga saɓani mai yawa. Me za mu yi a wannan lokaci? Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Wannan manzo Allah ne ya faɗi shi. Kuma babu wani musulmi da ake dogaro da maganarsa wajen bayanin sahabbai da ya ce Abubakar da Umar ba su cikin al-khulafa'ir rashidun. Kuma wannan da aka yi a lokacin da aka yi wannan abin, manzo Allah fa bai cika shekara 2 da barin duniya ba.
Manyan malaman sahabbai duka suna Madina a lokacin. Abubakar, Umar, Uthman, Ali, su Talha, su duk suna nan. Kuma duk a gaban su aka yi, kuma duk suka yadda da wannan, wanda wannan shi ma ana kidaya shi ijma'a ne, wanda kuma dukkanin musulmai sun yarda cewa ba zai yiwu al'ummar manzan Allah dukkaninta ta yi ittifaqi akan bata ba.
Zan baka dama mu ci gaba. Jama'a, damu dan zaga minti da in ba malam dama ya sha ruwa, idan mun da mu ci gaba da shirin, kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sunana Mansur Isa Yalwa, ni Associate Professor ne kuma shugaban sashen shari'ar Musulunci da ke tsangayar dokoki da hukunce-hukunce na Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ni ne babban limami na masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi a Najeriya. Wannan tasha ta Gaskiya TV da take da cibiyarta a ƙasar Ghana, tasha ce manufarta ita ce wayar da kan al'umma akan al'amuran da suka shafi harkokin bil'adama na ci gaba na yau da kullum, haɗe kuma da al'amuran addini. A tallafa wa wannan tasha, a kuma ƙarfafi gwiwarsu, a kuma kalle su domin amfanan mutane a al'amuran addini da kuma al'amura na rayuwa.
Gaskiya TV, samar da inganci.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kuna kallon shirin na Falkarwa, na tare da babban malamin Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Athari. Sheikh, sai kana min bayani game da Kur'ani.
Na'am.
Bari kamin in komo kai, akwai hadisin nan da ka karanta na man ahdasa fi amrina haza.
Na'am.
Wasu na cewa in ka ce fi amrina haza ma laisa minhu, yana nufi za a samu ma minhu kuma ma laisa minhu.
Na'am.
In ka kawo abu fi amrina haza, ka kawo shi, amma wannan da ka kawo nan ma laisa minhu, ba shi cikin, shine rad.
Na'am. Na'am, shine zahirin hadithin.
Okay.
To me iskali ana?
Mafhumu mukhalafan shi kuma yana gwada ma minhu, ma minhu ka kawo sabon abu, wanga abu da ka kawo nan minhu ne, ba ma laisa minhu ba. Kamar ba gane magana na ba.
Na gane abin da ke.
Aha.
To ta za mu gane minhu ne?
Ya yi maka kaidi, ya nuna ke cewa amrin na yana nufi musulunci, ko ba haka nan bane? Shi ce ma laisa minhu, ma laisa ba shi ciki, ba shi cikin. To zai yiwu a samu ma minhu kuma.
To ta za mu gane yana ciki ko baya ciki?
Musulunci.
Ma'ana idan na ɗauko wannan na ce tana cikin addini, sai wannan ya ce ba ta ciki, me ce mafita?
haka, Qur'ani ko sunna.
Jayyid.
Kamar yadda kai
Kuma idan ya zo cikin Qur'an da hadisi, a ba mu da iskali kai.
Haka in ya zo ya zama wadi kenan, ba wani gardama. Amma kamar yadda kai bayani farko game da batun Qur'ani, aka kawo abin sabo, aka kamar abin na akwai maslaha ciki, kuma Qur'ani na supportin shi ko hadisai na support, za ya ci gaba yi.
A to hadisi ba addini ba ne?
Addini ne.
Qur'ani ba addini?
Addini ne.
So don haka Allah ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Dan haka kada mutum ya zo ya ce da mu kaza min ad-din, ahlan wa sahlan, nuna mana abin da ya nuna yana cikin addini. Inda a ce kowa zai ci abinci ya koshi sai ya ce kaza yana cikin addini, da yanzu addini ba shi da iyaka. To amma da ka zo ka ce mana kaza yana cikin addini, ai ban tashi hankali bane.
Haka.
Me addinin ba Qur'an da hadisi bane?
Haka.
Buɗe nuna mana.
Sai na gaya maka kaman abin nan da aka kawo misali, sai aka gaya maka kaman wannan abin nan kamar yadda kai istidlali cewa abin nan da aka kashe mahaddatan Qur'ani, da aka kaman hada Qur'ani maslaha na ciki.
Akwai muwasafat da yawa da suka faru a wannan gurin wanda babu su a cikin abin da wani zai iya kirkira a yanzu. Misali.
Ka cikin bayaninka da batun biɗa, ina rubuta, ina gani ka ce abin da sabon abu da manzo Allah bai yi ba, shi ka ce biɗa.
Bai yi umarni ba na ce.
Sun manzo Allah bai yi umarni a yi ba. Amma Okay, bai yi umarni a yi ba.
Jayyid. Aiwa.
Bai yi ba kuma bai yi umarni a yi ba.
Na'am. Shin ya yi umarni da a rubuta Qur'ani ko bai umarni da shi ba?
So manzo Maganan ka kace ya yi umarni.
Wannan kowa ya yarda da wannan.
Ba
Domin a cikin hadisin da suka kawo suna siffanta siffar zai ce suka yi innaka shabun aqilun la nattahimuka wa qad kunta taktubu alwahya li rasulillah. Da haka
Ba ma'anan shi ne ku hada Qur'ani bayana ba. Abin da ka karanta ga ma'anan shi ne ku hada Qur'ani.
Rubuta Qur'ani.
Ku hada Qur'ani, ban ce rubuta, haɗa.
Me ma'anar to me yake nan shi da ya tashi hadawan?
Na'am.
Me zai
Ya haɗa, ya haɗa, ya haɗa. Ai akwai su.
Kana nufin paper sai haɗa kawai sai rufe?
Ai akwai su kamar yadda ka tabbatar, akwai su, akwai su akwai su.
Abin da yake faruwa shine tabi'ar yadda zai da jam'in shine wannan yana rubuce a jikin kashi, shine allon kafaɗar.
Haka.
Yanzu wannan wanda yake jikin kashi, ta yaya zai zama cewa shine mu'tamad a daula? Sai a kwafe shi wannan daga jikin kashin a zuwa zuba shi cikin takarda.
Haka.
Wannan yana rubuce a jikin wannan ɗin dabino.
Haka.
Ta yaya zai zama mu'tamad? Ta yaya zai shiga cikin wannan? Yanzu sai a ɗauke shi daga nan sai a shiga shi da shi cikin paper. Wannan shine abin da yi.
Allah wani kuma na da wani juzi cikin wani suwar sai a kawo.
Na'am. To a cikin wannan menene sabo ciki?
Sabo shine a haɗa shi wuri guda ma.
Ya sheikh.
Saboda shi na ce maganan nan kamar maganan da kanshi ya gaya maka, su da kansu sun ce maka kamar cikin magana uku da ka karanta baka ba inda manzo Allah ya ce ku yi.
Ya ce ku yi me?
Ya ce ku haɗa.
Babu inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku jama'a Qur'ani a guri guda.
Babu.
Amma sai kuma ya ce idan kuka tafi, kuka jama'a, kuka tafi da shi gurin abokan gaba, ga hukuncinsa.
Bai ce in kuka jama'a ba.
To ta zai zama mushaf?
Lokacin nan bai itibar magana na kai farkon nan da
To idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza zai faru, idan ya faru ku yi kaza, ya zama umarnin wa kenan?
Na gode. Bar mu je gaba, bar mu je gaba game da batun sallan tarawih da maluma kuma suna buga maka bayani.
Na'am.
Kamar zamanin Sayyidina Umar ya haɗa mutane, ya kuma ce ni'matu bid'a hazi.
Jayyid.
Ka san wannan magana? Na san ka sani.
Bayan da aka faɗe ta ba.
Na'am.
Qadiyar ni'matul bid'at hazi, Umar wani yare yake yi ne?
Larabanci yake yi.
Annabi ne shi? To kenan in yi magana da wani yare za mu fahimce ta?
Larabanci.
To kenan biɗa a me za mu fahimce ta?
Larabanci.
Jayyid. Shikenan, ba mu da wani iskal. Kuma abinda mutane suke zato da yawa, mutane da suke karanta ni'matul biɗa da hazi, me suke fahimta? Cewa Umar ya tara mutane bayan Ubay, wannan shine bid'ar. Ghair sahih, ba wannan shi yake nufi ba. Kuma ba tara mutane su yi jam'i salatu tarawih ba shine biɗar da yake nufi ba, har ta lugar ma ba wannan yake nufi ba. Me yake faruwa ga salatu tarawih? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, haka ne? A shi kaɗai. Sahabbai sun yi ta a su kaɗai. Kuma ya yi ta cikin jam'iyya musulmanci na kwana 2 zuwa 3, haka ne? Sai kuma ya daina gwargwadon abin da shi ya ga maslaha ne, shine gudun kar Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta wa al'ummarsa, haka ne? Amma shin sahabbai sun daina yi? Kuma sun daina yin ta a jam'i a zamanin manzon nake nufi? Ba su daina yin ta a jam'i ba, ba su daina yin ta a jam'i ba. Bambancin jam'in su da na manzo shine lokacin da manzon Allah ya limanci, dukkanin su kowa ya bar dan karaman jam'in sa zuwa ga babban jam'in shi manzo sallam. Da manzo Allah ya bar wannan gudun wannan illar, sai zama cewa za su yi jam'in su. Cikin sunan Baihaqi, wata ran manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya samu mutane a gefe suna sallah, sai ce ma haza?
Sai aka ce waɗannan mutane ne da ba su da Ƙur'ani. Ubay ibn Ka'ab yana sallah, sai suke sallah da sallarsa. Sai ce hasanun ma sana'u. Yanzu kaga an samu qadiyar jama'a. Haka kuma a hadithin da ake magana kansa wanda Umar yake cewa ni'matul bid'a, cikin hadisin ba waje wani waje, cikin hadisin Umar ya fito ya samu mutane, waɗannan group suna sallah kaza, wannan group suna sallah, wannan group suna sallah. Sai yake cewa cikin Baihaqi, sai yake cewa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani dama sai na magance wannan matsalar. Ba ai kwana uku ba sai umarni dukkan mutane su yi sallah a bayan Ubay. Wannan umarnin da ya yi mutane duka su yi sallah a bayan liman ɗaya, an taɓa yin sa a da kafin shi ko ba taɓa yi ba?
In taɓa yi.
Shine zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mecece illar da ta hana a ci gaba?
Manzo Allah na ganin kare zai zama musu.
Jayyid. Da manzo Allah ya bar duniya, wannan illar ta gushe ko bata gushe ba?
Ban da labari ba sai.
Illar ta gushe, tunda ai ta shine za a yi wahayi, ta hanyar manzo Allah za a yi wahayi a ce ta zama wajibi. Amma bayan manzo Allah ya rasu ba za a ce ba za a yi wa Abubakar wahayi ba, in aka masa ya zama annabi kenan. Ba za a yi wa Umar wahayi ba. Dan haka rasuwar manzo Allah ta gusar da wannan illar. Idan mutum ya ce ba zan yi abu kaza ba saboda matsala kaza, da matsalar ta kau, yanzu wannan dalilin yana nan? Manzo Allah yana yin ta a matsayin ibada. Sai ce amma yanzu gudun kar a farlanta muku shikenan. Da manzo Allah ya zama baya nan, kuma ya ga suna jam'in a zamanin sa. Bayan wannan sai Umar ya haɗa su. Bayan ya haɗa su kuma ba wai yana nufin dole kowa ya ba, shi da kansa a kuma wannan hadisin sai ce wacce suke bacci su batta ɗan ta ba wacce suke yin ta alkhairi. Yana nufin sallar ƙarshen dare. Ma'ana da za su bari su yi sallah ƙarshen dare ya fi su yi ta a farkon dare. Da ya fito ya ga mutane sun bi umarnin da ya faɗi. Sai ce ni'matul bid'atu hadhihi. Ma dalla da wannan sabon abu. Na farko, tunda Umar radiyallahu ta'ala anhu balarabe ne, larabci zai yi. Ba za mu ne buƙaci ya Hausa ba, tun shi ba Bahaushe ba ne, kuma wanda ke gabansa ba wannan ba ne. Sannan kuma shi ba annabi ba ne, balata mu ci al'aslu a yarensa shine yana maganar addini. Yanzu yana maganar larabci ne. Sai lokacin da muka fahimci cewa nan addini yake magana akai, ma'ana da istilahin shari'a, bid'a shar'a ne yake magana kanta. So don haka a nan menene sabo? Shine tara mutane duka ya zama Ubay shine limamin su ɗaya. Ba wai tara mutane su yi jam'i ba. Dama already ana jam'in, amma a masallaci ɗaya ne akwai jam'i uku, huɗu, biyar. In sai mai da shi jam'i ɗaya. Wannan shine abin da yake faruwa.
A tara mutane su ɗaya sun rarrabu.
Na'am. Na'am.
Jami'i su duka su yi sallah wuri ɗaya.
Na'am.
Nafila ne ko ba nafila ba ne, kowane irin sallah.
Nafila ne kuma addini ne kuma koyi ne da manzan Allah, saboda manzan Allah ya tara su guri guda.
Na gane.
Aiwa.
So addini ne.
Na'am.
Amma kana gani lokacin da ya yi amfani da bid'an nan, wannan kalmar bid'an nan lokacin yana batun loga kenan.
Na'am. Na'am. Yanzu ba magana addini muke ba, amma ba da yaran mu muke yi ba.
Na gane. Na gane.
Na'am.
So in ya ce lokacin da ya ce nema to bid'a.
Duk kuma wanda ya fassara, har wanda suke fassara bid'a kashi biyar da dukkaninsu suna fassara Umar a nan bid'a da yake nufi ta lugha.
Na gane.
Dukkaninsu.
Na gane. Na ce bid'a lugan nan, luga shine sabon abu da ba a taba yi ba.
Na'am. Sabon abu ba a riga shi ba.
Samu haka.
Don haka ba a samu khalifa da ya riga Umar tara mutane domin koyi da manzon Allah a wannan sunnar ba.
Ka ce muna kaman akwai hadisai da Ka'ab ke ba mutane sallah zamanin manzo Allah.
Na'am. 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 Domin asali zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ai ba shi kaɗai.
Isa zamani, in dai zamanin manzo Allah ana ba da sallah, Ka'ab na ba da sallah.
Na'am.
In dai Umar ya ce, Ubayd ibn shi nake nufi.
Ubay ibn Ka'ab.
In dai Umar kuma ya ce abin ganga sabo ne, zai yi mu yadda kamar sabo ne, alhali wani ya taba yi.
To ai shine ce ma bambancin shi ne masallaci ne ɗaya. Idan na zo ta gefensa nan akwai mutum huɗu suna jama'a. Akwai wasu sunan suna yi, akwai wasu nan suna yi.
Na Ka'ab nan ba haka nan ba ne, ai shi kadai ne.
Ba duka sahabbai yake wa ba.
Amma inda yake nan shi kadai ke masallaci, mutane ke bin baya.
La la la, a masallacin manzan Allah yake yi. Masallacin manzan Allah kuma idan ka zo in ba shi zai yi limanci ba ko sallar farilla, ai nafila ake kowa. Ce aka Ubay yana sallah, su suna sallah da sallarsa.
Na'am.
Kuma mutane ne ba su da Qur'ani. Duka wannan siffa tana nuna cewa ba kowa ba ne. Ba kowa da kowa ake ba. Dan haka abin da Umar yayi, ka zo ka samu jam'i uku, huɗu, biyar a guri. Gobe ma kaga ana haka, jibi ma kaga ana haka. Sai ka ce to zan haɗa su liman ɗaya madadin liman uku, huɗu.
Tamkar yadda manzon Allah da ya tashi mana limanci shi ɗaya ya mana, madadin yadda muke yi daban-daban. Na'am.
So in dai ana batun luga, which means ba addini ba.
Na'am.
Amma sallan nan shi addini ne.
Na'am.
Ka hada biyun kenan shi?
La la la.
Daidai ne.
La la, ba wani iskali wala.
Sallan addini ne, amma ya ce bidan nan luga kake faɗi.
Ya ce madalla da wannan sabon abu da na kawo wa mutane wajen haɗa mutane.
Cikin addini.
A'a, misali haɗin addini ne. Misali idan mutum uku suka yi limancin su anan, suka tarawihin su anan, sai kuma mutum 100 suka yi, wanne ya fi wani lada?
Ni na mai ka ce addini, abin da ake yin cikin musulunci.
Na'am.
Kamar sallah, zakka, haji, sha ne musulunci.
Na'am.
Na mai shi ne addini.
Na'am, shine. To menene sabo a ciki?
Wanga ko na
Tarawihin ce sabuwa? Tara mutane ƙarƙashin mutum ɗaya shine sabo? Eh, domin ai manzo Allah yayi. Ba shine sabo ba. Menene sabon?
Hada.
Zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ƙarshen rayuwar manzo Allah da zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sun saba kawai suna yi ne groups.
So ba ga wannan ke wannan na gwada ma kamar da an ka sake duban tarifin da kake bayani da kake yi na bid'a, za ga kamar maybe da Allah ku ce sabon abun nan kana nan kamar bai shi, saboda yanzu da kake batun sallan nan, sababbin ababen nan, sallan nan duka an tabbatar kamar an taba yi, amma manzo Allah ya zo ya bar yi saboda kar ya, amma mutane suna gani kamar abu ne mai kyau, suna da istidlal cewa manzo Allah ya taba yi.
Na'am. La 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 ba Manzo Allah saboda me ya bar wannan abu?
Saboda kar ya zama damuwa ga al'umma.
Akwai ka'idar da kowanne musulmi ya yarda da ita a harkar usul fiqh: al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama. Hukunci yana tafiya tare da illarsa. Idan aka samu wannan illar, hukuncin yana nan. Idan babu wannan illar, babu wannan hukuncin. Lokacin da aka ce wa mutum ya halatta yi sallah a kwance saboda rashin lafiya, sai wannan rashin lafiyar ta gushe, har yanzu yi sallah a kwance? To yanzu wanda sallah a kwance da sallarsa a tsaye, wanne sabo, wanne tsoho? Duka kowanne ba wani sabo ko tsoho ciki, illar ce ta sa a kai. Na'am.
Akwai hadisin da kake karanta na Muslim, man sanna sunnatan hasana. Ban san ko kana da labarin wannan hadisi ba.
Da baka kawo shi ba ma ni zan kawo ma wannan.
To, na kawo.
Shine asali wanda ma ya kamata ce su kawo shi.
Na kawo maka. Na kawo maka.
Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha.
Ajruha.
Wannan hadithin akwai wani abu da a ulumul Qur'an da usulul tafsir ake amfani da shi da ake kira sababun nuzul, jam'insa asbabun nuzul. Aya ce za mu karanta ta a Alƙur'ani, amma akwai dalilin saukar wannan ayar. Wannan dalilin saukar ana ce masa sababun nuzul. Abinda da shi za a fahimci ayar ana kiransa sababun nuzul gurin salaf. Duk abin da zai kai zuwa ga fahimtar wannan ayar ana kiransa sababun nuzul. To yanda ake da wannan a hadith akwai wannan ilimin, amma da yawa ba su karanta shi, la'alla saboda rashin shuhurarsa. Shine sababu wurudil hadith. Yanda ake da sababu nuzulil aya, haka ake da sababu wurudi al hadith. Kuma wannan ba wai sabon ilimi bane kaza. Ibnu Daqiq al-Eid, wanda ɗaliban shi wancan malamin da ɗazu muka yi magana kansa, Al-Izz bin Abdussalam, shi Ibnu Daqiq al-Eid shine ma ya sanya masa suna Sultanul Ulama. Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa an yi rubutu sama da littafi 100 akan asbabu wurudil hadith. Cikin waɗanda suka yi rubutu akan wannan akwai al-Bulqini, akwai irin su Sayuti. Sayuti littafin sama mashhur ne jiddan, ina tsammanin shekarun baya na gan shi a nan Ghana ma ana sai da littafin juz'i 2 haka ƙarami. Na haka akwai ilimi da ake kiransa sababu wurudil hadith, dalilin da yasa aka faɗi wannan. Me fa'idar ilmu asbabin nuzul ko asbabin wurud? Fa'idar wannan ilimi shine tana baka hakikanin abin da ake nufi da wannan kalmar. Ta yiwu idan ba dan wannan sabab ba, mutum ya yi kuskure wajen fahimtar ayar ko kuskure wajen fahimtar hadisi. Zan kawo misalin aya, sai kuma in kawo na hadisin a wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات. In ka karanta ayar, abin da zai baka a farkon lamari shine babu laifi ga waɗanda suka yi imani kuma suka kyawawan ayyuka cikin duk abin da za su ci ko su sha. A matsayin ka na mumini, ka ci duk abin da ka ga dama, ka sha duk abin da ka ga dama. Shi wannan ma'anar sahiha ce? Idan mutum ya fahimci sababin nuzul, zai fahimci ba wannan ma'anar ake nufi ba. Me ake nufi?
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta giya da faɗansa, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah, to ya Rasulullah, ƴan uwan mu fa da aka kashe su gabanin a haramta giya, wasu cikin su ma sun mutu lokacin giya tana cikin su, saboda lokacin halal ce ya sha. Sai Allah ya saukar da wannan ayar. Kaga yanzu in ka fahimci wannan da wannan sababin nuzul, sai ka fahimci kenan wannan ansa ce akan waɗanda suka mutu kafin a saukar. Shi ma wannan hadisin, hadisin Muslim, a hadisin ba wai a wani waje ba, a hadisin me farkonsa, wasu mutane sun zo daga kabilar Madar, sun zo cikin yanayi na talauci. Tufafin da suka sanya tufafi ne wanda aka yi shi da gashi haka. Sun zo da yanayin talauci yadda idan ka gansu ma sai ranka ya ɓaci. Tamkar yadda ya faru da manzo Allah da ya gansu, saboda tausaya musu da yanayin tausayinsa sallallahu alaihi wasallam, sai ransa ya ɓaci. Akan musulmi ne amma ga yanayin da suke ciki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira sallah. Bayan an yi sallah, manzo sallam sai khutba, ya karanta ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya kwadaitar da mutane wajen yin sadaka. Bayan ya gama duk bayanin da ya yi, ba wanda ya tashi ya kawo komai. Ana wannan yanayin sai wani cikin mutan Madina a dai wannan gurin, sai shi ya tashi ya fara kawowa. Da mutane suka ga ya kawo, sai kowa ya biyo, sai aka tara musu abubuwa da yawa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. A nan in ka fahimci wannan, sai ka fahimci wannan. Sadaka an yi umarni da ita a Qur'an da hadith. Kuma a nan ga manzo Allah nan yana tsaye yana magana. Me wannan mutumin yayi shine ya zaburar da mutane ta hanyar shi ya fara yi, sai mutane suka yi koyi da shi. Kirkirar sadaka ya shi, bayanin ladanta yayi, cewa in kai kana da lada kaza. Me yayi shi? Abin da shari'a ta yi umarni da shi ne shi sai yayi ƙoƙarin zaburar da mutane sai ba tare da ƙari ko ragi ba, domin bai ma yi magana ba sai manzo Allah ya faɗi wannan. Dan haka idan ka fahimci wannan, za ka fahimci cewa a nan ba manzo Allah yana nufin mutumin da ya kirkiro wani abu addini ba. Abin da zai ƙara tabbatar da haka, ba mu samu ko sahabi ɗaya ɗaya da waɗanda suka halarci gurin da waɗanda suka biyo bayan su da waye da wata ran ya zauna sai ya kirkiro wani abu na addini. Sai ka ce me yasa kai? Sai ce manzo Allah ya ce man sanna sunnatan hasana. Alal aqal me zai hana mu samu sahabi ɗaya ko biyu ko uku? Mu samu yan bid'a biyu uku mana ko huɗu. Sahabbai sun yi ta dogaro da wannan. To amma sai muka samu wanda aka yi maganar a gaban su ba su fahimci wannan maganar ba, almajiransu ba su fahimci wannan maganar ba. Sai mu bayan sama da shekara 1400 sai mu ce wannan ake nufi, ko mun yi wa kanmu adalci.
So kana da labari kaman talak so uku a faɗi sai cikin lafazi da zamanin Sayyidina Umar aka kawo, Umar ya tabbatar da wannan?
Na'am.
Kana da labari da wannan?
Na'am.
Baka gani kaman ya kawo shi ne saboda maslaha na musamman?
Na'am. Shi waye shi Umar din?
Sahabin manzo Allah ne.
La la la, a lokacin da ya kawo yana matsayin mai?
Yana matsayin halifan musulmi.
Jayyid. Me yasa ya kawo shi?
Saboda maslaha ya kawo, saboda yana ganin amfani, an koyi amfani sosai da zai taimaka ma al'umma.
Maslahar me? Tayyib.
Ya duba al'umma, mutane na take hakkin mata, yanda ya kamata a yi saki ba saki haka. Sai ga kamar a'a, in dai za a ci gaba da yin haka zai kawo damuwa. Isa an ka ce ka saki matan ka saki uku cikin lafazi da ya ingantu.
A nan abin da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yi shine waccan maganar da ne ta qadiyar al-maslaha al-mursala, sannan kuma da wani abu daban shine Umar radiyallahu ta'ala anhu ba ya ce a addinance yanzu mun ƙara ma'anar cewa idan mutum ya yi saki uku ta tashi daga ma'anar cewa saki ɗaya ba ne, ya da ma'anar saki uku. Ba wannan Umar ya ba, ba wannan Umar ya ba. Ya yi magana ne akan cewa idan mutum ya yi saki uku da lafazi ɗaya, to ya za mu raba shi da matarsa, za mu raba shi da matarsa. Ma'anar addini tana nan a yanda take.
Saki uku bai tabbata ba.
Kamar yaya?
Saki uku ya tabbata ko bai
Na'am, a shar'ance saki uku bai tabbata ba.
Ah, wani magana kai wani shek.
Yana nan a yanda yake.
Saki ɗaya ya tabbata ko uku?
Na'am.
Da ya tabbata.
Maluma na kallon kafa.
Kuma ni ne magana ai. Yana nan a yanda yake.
In ka ce ma mace ka sake ta saki uku.
Shine ma dalilin da ya sa suke ruwaito cewa a ƙarshen rayuwarsa ya taraju'i daga wannan matsalar ai. Kuma
In ka ce ka saki mace ka saki uku cikin lafazi da ya ingantu ko bai ingantu ba?
Ni yanzu ina naƙashe qadiyar abin da ya faru zamanin Umar kafin in yi magana akan hukunci a yanzu me yake faruwa.
Okay.
Muna magana akan abin da ya faru zamanin Umar ne.
Na'am.
Na haka yanzu ba muna magana akan mas'ala fiqhiyya ba ne. Muna magana akan bid'a.
Babu damuwa.
Na haka akwai bambancin wannan da wannan.
Babu damuwa.
Na haka lokacin da Umar ya yi wannan, ina faɗa maka mahangar Umar ne.
Babu damuwa. Na'am.
Ba ina maganar mahanga ta ni ba ne.
Na gane, na gane.
Ka fahimta? Jayyid. Mahangar Umar da yi wannan ba yana nufin ya ƙara wani abu a addini.
Na'am.
Na haka yanzu da zamanin manzo Allah ɗaya ne. Amma shi ya ga cewa ya kamata a ƙara wani abu a addini ya da uku. Ba wannan ita ce mahangar Umar ba.
Haka.
Ba wannan ba ce mahangarsa.
Haka.
Mahangarsa ita ce wannan mutanen ne ke jagoranta su. Ƙarƙashi na suke. Yanzu duk mutumin da ya zo yi wannan wasan za mu dakatar da shi. Kuma da wannan ya amfani. Babu wani lafazi da aka ruwaito cewa Umar ya ce duk mutumin da ya saki matarsa saki uku to yanzu a Qur'ani ko a hadisi ya dawo ya zama uku. Ba wanda ya ruwaito wannan. Cewa duk mutumin da ya wannan za mu dakatar da shi. Kuma wannan ya faru tun a zamanin manzo Allah ya tsawatar game da wannan, domin ya faru ya ce ayul'abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum, shin ayi wasa da littafin Allah bayan ina cikin ku? Wannan shine abin da ya faru. Don haka Umar lokacin da ya wannan maganar ba yana magana a mahangar cewa ya ƙara wani abu a addini ba ne. Shi yasa da kai magana na tambaye kai shi yana matsayin wa lokacin da ya maganar? Yana matsayin ayyuwa.
Ina matsayin khalifan musulmi.
Da a ce a lokacin yana matsayin saka kawai mutum ne a gari, sai ya yi wannan maganar, a lokacin shine za a kawo shi tana cikin wannan ko ba ta cikin wannan.
Okay. Amma talak, saki cikin musulunci ina addini ne?
Na'am. Yanzu kana tambaya ta matsalar fiqhiyya ko kuma
Addini. A ban je wurin ba. Na ce nan saki addini ne ko ba addini?
Na'am, addini ne.
Addini ne.
Na'am.
Sa inda shugaban musulmi na duniya duka baki ɗaya ko na wani unguwa ya ga kamar mutane na take doka, ba su yin shi yadda ya kamata, zai yi masa kwaskwarima.
Zai iya zuwa da abin da yake bai ci karo da shari'a ba, matuƙar zai kai zuwa ga tabbatar da wannan shari'ar.
Okay. So
Wannan shi ake kira maslahar mursala, kuma saba masa a gurin sabawa Allah da manzansa ne.
me yasa kake kaman kana wani daban shi ka bashi maslaha mursal, wani kuma sai kana gani kaman ka ba da ka kawo na hada Qur'ani ka ce maslaha mursal ne, wannan kuma ka ce maslaha mursal
Kamar wa misali aka kawo na ce ai magana ba tawa bace, ni asuwa da zan ce maslaha mursala, sai in na ce kaza kaza ne, abin da ya fi komai sauƙi sai a ce kawo wanda ya faɗi haka cikin karni na ɗaya, wanda su karni na ɗaya da karni na biyu da na uku sunan da manzo Allah ya musu shaida bil khairiyya.
ne. Na'am.
Duk wanda ya zo baya aikinsa shine ya bi su. To haka wannan shine ba wai magana ce akan ni na faɗa, malami na malamin malami na faɗa ba, ta wannan ake magana.
Bari in dawo da kai kan hadisin Bilal.
Na'am.
Hadisin da aka ce Bilal ya riga ya mutane aljanna. Ba san ko ka san wannan hadisi ba.
Na'am.
Kan wani nafila da yake na musamman.
Wa ya faɗi haka?
Ban sani ba.
Manzo Allah ne faɗi haka.
A Bilal, batun Bilal, hadisin Bilal.
Na sani.
Eh.
Ma'ana wa ya ba mutane labarin Bilal ya riga shiga aljanna?
Manzo Allah. Eh.
Shikenan, ci gaba da maganar ka.
Eh, sai na ce baka gani kaman Bilal ya zauna yake gani kaman in yayi nafila bayan kowane alwala abu ne mai kyau.
Na'am.
Tare da cewa ba manzo Allah ya ce yayi ba.
Na'am.
Shi da kanshi ya tashi yayi.
Na'am.
Sai abin ya burge Allah.
Na'am.
Har Allah ya bashi aljanna.
Na'am.
Baka gani kamar yana ba ka dama ka yi tunani cikin ababa da ke da kyau, in ka tashi kana yi ya taimaka maka?
Masha Allah. Ta ya muka gane Bilal yayi? Tunda yana yi ne sirran.
Haka.
Ta ya muka gane yayi?
Manzo Allah ya faɗa.
Ta ya muka gane ya shiga aljanna?
Manzo Allah ya faɗa.
Ta ya muka gane Allah ya yarda?
Manzo Allah ya faɗa.
Kafin manzon Allah ya yarda da wannan, za mu yi koyi da Bilal a nan?
Eh, za mu yi koyi.
Ba zai yiwu mu yi koyi da shi ba, domin ba aiko mana Bilal matsayin annabi ba. Abin da ya yi ya zama addini, an yarda da shi ne saboda wanda aka aiko wakilin addinin ya faɗa ya yarda da shi. Shi yasa in mutum ya koma ta'rifin sunna, ta'rifin hadith, zai samu cewa an ce ya shafi qaulun nabi wa fi'luhu wa taqriruhu. Taqrir shine a yi abu a gaban manzo sallam ko a yi a wani waje a zo a faɗa masa sai ya yarda da abu. Yanzu ya yarda ba? To bayan ya yarda tukunna ya zama addini.
Wannan misalan kuma suna da yawa. Kamar misali mutum ya lazimci karanta qul huwallahu ahad a sallarsa. Kamar misali mutumin da aka zo kashe shi, misali Abdullahi ibn Rawaha ko menene, Abdullahi ibn Rawaha, na'am, yayi nafila gabanin a kashe shi. Da duk wannan abubuwan ta suka zama addini bayan shi wakilin addinin wanda Allah ta'ala ya turo ya ce wannan yayi, tukunna ya zama addini.
Batun nafilan kashe mutum ba shi na zamanin manzon Allah ba.
Kamar yaya? Abdullahi ibn Rawaha a wani lokaci aka kashe shi? Bayan manzo Allah aka kashe shi? La la la. Zamanin manzo Allah aka kashe shi a Makka.
No. So kana gani kamar
So don haka a yanzu lokacin da ni na kirkiri abu kaza, wani manzo ne zai bayanin Allah ya yarda da abu?
Yanzu babu.
Don haka sai in yi abu, sai in ce wa mutane ta yiwu mu je lahira Allah ya karɓa, to ta yiwu kuma bai karɓa ba ai. Lokacin da na ja mutane sai muka je lahira ba a karɓa ba, me za a ce mu? Za a bar ni haka ne? Allah zai kama ni da laifin na batar da mutane. To duk wannan me yasa zan yi wasa da mutane in yi wasa da addinin su? Me yasa ba zan yadda da abin da shi manzon ya zo da shi ba, abin da muke da tabbas kai? Ma'ana yanzu har abin da manzon Allah ya zo da shi mun yi shi, mun gama. Na yi duk nafilar da manzon Allah ya koyar, na yi duk azkar da ya koyar, na yi duk karatun Qur'an da ya koyar, na gama komai. Sai na samu rarar lokaci, sai na ce bara in kirkiro abin da ta yiwu ya lalata min duk aikin ma da na yi gaba ɗaya, ta yiwu kuma a karɓa, sai in je lahira da wannan. Ma'ana na yadda addini na yana da wannan lalacewar da ba zan yi abin da maybe ya lalata shi ma ban damu ba, bara in je lahira ta yiwu ya samu caca ake kenan.
So baka gani kamar yadda Bilal ya yi ne, ina ihtimali abu biyu. Zai yiwu abin abu mai kyau ne, zai yiwu ba mai kyau ba ne.
Da manzo sallallahu alaihi wasallama bai ce ai koyi da wannan ba, da bai zama mai kyau ba. Domin ai akwai waɗanda sun yi abin manzo Allah ya inkari ai. Faɗa min, muna da sahabi biyu, wannan yayi wani abu sai manzo Allah ya ce eh wannan abin yayi, sai wannan yayi wani abu sai manzo Allah ya ce a bar wannan abu. Dukkaninsu kowanne yayi kafin manzo Allah ya magana. Haka ne?
Haka.
Yanzu aikin su ibada ne? Ta yaya muka ce wannan mai kyau ne, wannan mara kyau?
Me yasa kake ta ibada ne? Ai da Bilal ke yi ibada ne gare shi, saboda shi Allah ya saka mai da aljanna.
A'a, ta yaya muka gane cewa ibada ce?
Ai ganewan ba batun ganewan ka nake yi. Abin nan da Bilal ke yi tsakanin shi da Allah ba wanda ya sa shi yana yi, Allah ya saka masa da aljanna.
Allah ya saka masa da aljanna.
Amma mu labari ake ba mu.
Waye ba mu labarin?
Manzo Allah ke ba mu labari.
To kuma ta ina, ta gurin wa muka samu?
Na'am.
Mun samu labari ta gurinsa.
Haka.
To amma yanzu sai muke so mu tsallake shi wajen gina wani labarin.
Sai na ce ga Bilal.
Shi Bilal din ina so a samo mun ta hanyar da muka san abu mai kyau yayi, ba ta hanyar manzo ba.
Na ce sani daban, aiki mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne shi ma daban.
Domin ai mu yanzu muna hukunci akan abin da muka sani ne. Lokacin da za mu ci abu kaza sunna ne, ba mu san abin ba muka ce sunna.
Haka. Ba batun sunna ne.
Lokacin da za mu ci abu kaza bid'a ne, lokacin da za mu ci abu kaza addini ne, abu kaza ba addini ne, ba mu san shi ba muka faɗe shi, sai mun san shi. To yanzu muna so mu samu wani ibada da aka ce addini ce karɓaɓɓiya gurin Allah ba tare da sanin manzon Allah ba.
Shi na ce ya na Bilal na nan.
Ba wanda ya san wannan cewa karɓaɓɓiya ce gurin Allah sai ta hanyar manzon Allah.
Haka.
Na'am.
Haka.
To yanzu idan wani yayi wata ibada
Da Bilal ke yi, ya san yana yin aikin kirki.
Na'am.
Ko ba haka ne?
Na'am.
Ai ba wai yana mugun aiki ba.
Na'am.
Ya san aikin kirki yake yi.
Na'am.
Yana ganin abu ne da zai taimaka masa.
Na'am.
Sai abin kuma ya burge Allah.
Lokacin da Bilal yake yi, yana yi ne a matsayinsa na mutum sahabi.
Haka. Haka.
Ta yiwu abin da ya yi a ce daidai ya yi ko a ce kuskure ya yi. Sahabin da ya zo a guje yana haki.
Kana ganin mutum bai san abu daidai ba da wanda ba daidai ba, bai sani ba.
Kamar yaya?
Bai yiwu mutum ya gane kamar wanga na da kyau, wanga bai da kyau, bai yiwuwa.
Ka fa gane wani abu cewa lokacin da Bilal ya yi, manzo Allah yana raye. Ana saukar da wahayi.
Haka.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallama wannan. Suna yin wani abu domin su ji me manzo sallallahu alaihi wasallama zai ce. Bayan duk ana wannan yanayin, sai Allah ya saukar da cewa yau na cika muku addini. Shi kuma wannan wanda zai ce yayi ko bai yin bai zama baya nan. Sai kuma in zo in ce zan sake dawo da mutane baya gabanin a ce an cika? Wannan lissafi ne na daidai? Na haka da muna yanayin kafin a cika ne sai in ce wani ya ni ma zan yi. Amma muna wannan yanayin sai Allah ya ce an cika addinin. Wanda kuma zai ce an yi daidai ba a daidai ba ya zama baya nan. To me daidai din?
Kaga misali da Bilal ya ci, da Bilal ke nafila, nafila yake yi.
Na'am.
Shi ya zabar ma kansa.
Kamar ni na yi alwala, na yi nafila, shi ya zabar ma kanshi, ba wanda ya ce yi. Amma ya cire maganan ga cikin nafila abu mai kyau ne, ya san nafila abu mai kyau ne, saboda shi yake yi. Bayan manzon Allah har zamani kamar yau, in wani ya ga nafila mai kyau, wani abu nafila abu mai kyau ne, shi ya zabar ma kansa kamar ni ma na ta yin bayan kowane alwala na ko bayan kowane.
Shin za ka iya mun bayani cewa Bilal ya yi wannan bayan ya san cewa Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, bayan manzon Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, bayan ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd?
Ya yi. Ya sani, because wangana gwada kamar ba ma'anan shi.
A'a, Ka fahimci ma abin da nake nufi. Bilal ya yi wannan kafin wannan maganar ko bayan wannan?
Man ahdasa fi amrina haza ban sani ba, amma yawma akmaltu lakum Shi ban sani ba, ban san lokacin da yi ba.
Na'am. Mana al-yawma akmaltu lakum dinakum fa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum ita ce tana daga cikin ayoyi na ƙarshe da suka saukar abin da ya shafi saukar da hukunci.
Na'am.
Don haka tana cikin ayoyi da suke na ƙarshe-ƙarshe na wahayi.
Okay.
Lokacin da mutum ya zo ya ce Bilal ya yi bayan wannan ne, to yana buƙatar ya kawo mana tarihin da ya nuna haka. Amma mu muna da tarihin saukar wannan ayar cewa yana cikin ƙarshe-ƙarshen wahayin manzo Allah, wahayin da aka yi manzo sallam.
Ba Haka. Haka.
So don haka lokacin da ya zama cewa baka da tabbas cewa Bilal ya yi wannan kafu ne ko bayan, sai kuma ka ji hukunci, sai ka ce a ni na rinja da cewa bayan ne kafin ne.
Ina nufin haka, nafilan nan da yake yi nan ba karin wani abu cikin addini ba. In aka ce ka yi nafila, misali addition nafila, kamar yadda Bilal ke yi, shi doko wani nafila.
Me yasa?
Tunda nafila yana daga cikin addini.
Na'am.
Isa al-yawma akmaltu lakum dinakum ya hada da nafilfili. Nafilfili na ciki.
Ai ƙayyade lokaci.
So ba wai in yana nafila bayan ayan bai nuna cewa kamar ya kawo sabon abu.
Ka manta ɗazu da na yi magana akan bid'a, na yi magana akan bid'a haqiqiyya da idafiyya?
Na'am.
Idafiyya ita ce wacce ta gefe guda akwai dalilai da suke nuna an yi umarni da ai jinsin abun. Amma ayyana cewa da yanayi kaza da yanayi kaza a lokaci kaza, shari'a ba ta yi wannan ba.
Shi ne ce gashi Bilal, gashi Bilal ya yi.
Sai ni in zo in yi. Bilal ya yi kafin manzo Allah ya umarni ko bayan?
Manzo Allah bai umarni kan ayi nafila bayan alwala.
A'a, kafin manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ko bayan?
Ban san wannan ba.
To ta yaya kuma za ka kafa hujja da abin da baka da tabbas a kansa?
Ina da tabbas kan Bilal ya yi nafila.
Amma kuma kana da tabbas manzon Allah ya ce.
Ba hujja ba. Manzo Allah Bilal na ya yi nafila. Ba hujja. Manzo Allah bai ce yi ba. Bai ga manzo Allah ya yi ba. Kuma ba al'adar manzo Allah.
To yanzu
Shi ya je yi. Shi manzo Allah ya bashi labari. Shi ce ya yarda da shi.
muƙaddara cewa haka ne.
Na'am.
Kana da tabbas Bilal ya yi sabon abu, sai kuma kake da tabbas manzon Allah ya ce kar a yi sabon abu, wa za ka bi?
Yana nufi kan Bilal da manzo Allah ya ce kar a yi sabon abu nan, ba yana nufi da irin na Bilal ba ne.
Waye ya kawo ka'idar cewa aikin Bilal yana fassara maganar manzon Allah? Wani mai ilimi ne ya taɓa wannan magana a duniyar ilimi? A wani littafi ko yau da ake magana, ba wani littafin da aka rubuta da ba, wanda ya littafi yau ma bai rubuta haka ba, cewa aikin Bilal yana fassara maganar manzon Allah 100%.
Sai kana da labari cewa annabi ya hana shine hujja, annabi bai yi ba ba hujja ba?
Kamar yaya? Annabi ya hana shine hujja?
Kama kana da labarin wannan?
Annabi bai yi ba ba shine hujja ba.
Kana da labarin wannan?
Ina ji ana faɗinta, amma tambaya ita ce,
Baka yarda da wannan ba?
magana ce mujmala, tana buƙatar tafsil. Me kake nufi da annabi ya hana? Me kake nufi da annabi bai yi ba?
In dai mutum na yin wani abu, ba za ka ce mai ya bar yi saboda annabi bai yi ba, ba hujja ba ne.
Na'am. Na'am.
Za ka ce mai kada ka yi saboda annabi ya ce kada a yi. Wa ma atakum rasulu fahuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Ya ce kada ku yi, kada ku yi. Amma bai ce kada ku yi ba.
Jayyid.
Me yasa kake son ka sa
Wannan abin tsoho ne ko sabo?
wani cikin soho ne, soho ne, manzo Allah soho ne.
A'a, abin da mutum zai zo da shi yanzu in ce masa kar ya yi shin tsoho ne ko sabo? Ina ce tsoho ina nufin yana cikin Qur'an da hadisi. Ina ce sabo ina nufin baya ciki. Bana nufin wai bana ko baɗi ko a'a, ba wannan nake nufi ba.
Yana ya yi maka istidlali daga cikin Qur'ani kamar yadda kai bayani
A'a, tambaya nake, sabo ne ko tsoho? Ba ce a ina yake ba. Sabo ne ko tsoho? A an sama. Idan ya zama cewa tsoho ne, ma'ana akwai shi a Qur'an da hadisi, baya cikin mawdu'in mu.
in sabo ne.
In ya zama sabo ne baya ciki, to ai mun tabbatar da cewa man ahdatha fi amrina hadha yana nufin wannan.
Haka kuma mun tabbatar da cewa kullu bid'atin dalala tana nan a yanda take. Dan haka shikenan, nan maganar manzo Allah ce. Ma'ana lokacin da wane ni na zo na yi mummunan abu, sai aka zo aka ce da ni manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala, sai in ce amma akwai wani malami a unguwarmu ya ce kaza. Wannan maganar manzon Allah ce. Wannan maganar wani ko ma waye wannan, yanzu ita nake cin karo da ita da ta maganar manzon Allah. Akwai girmama shi anan.
Ka'idan nan nake son ka.
Ka'idar wace ka'ida?
Ka'ida na manzo Allah ya hana.
Ita nake magana akan ta a yanzu. Dan haka cewa manzon Allah ya hana, ai kalma ce mai faɗi. Ba wai cewa manzon Allah ya ce kar ka ɗauki roban nan daga nan zuwa nan, ba wannan ake nufi ba. Manzon Allah ya bada ƙa'ida amma. Me yasa ake magana cewa an bashi manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kansa ya faɗi an bashi jawami'ul kalim? Ma'ana yanzu abubuwan da muke nan gaba ɗaya muna buƙatar manzo Allah ya ce yi kaza, manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce bar kaza, duk kowane ya ayyana bi asma'iha ba zai yiwu ba. Amma ana bada ƙa'ida amma da za su shiga ciki. Abin nan addini ne ko wajen addini? Wajen addini ne, ko kuka fi sanin ya za ku gudanar da abin ku, matakar bai ci karo da shari'a ba. Cikin addini ne, to manzo Allah shi ya zo da addinin, kar a yi sabo. Me yasa? Saboda ya ce duk mutumin da ya kirkiri sabon abu to ya kirkiri bata ne. Shikenan. Menene iskali anan? Dan haka lokacin da kace min manzo Allah ya hana shine hujja, to ai manzo Allah ya hana kalma ce amma. Manzo Allah ya hana kowanne sabon abu. Kar ka buƙaci cewa in ka maka abu kaza. Sannan kuma abin da kai ba addini bane. A muqaddima ta farko na ce shi, kuma wani abu ne dukkanin musulmi zai yarda da shi, cewa dukkanmu muna halin bata sai bayan an turo manzo Allah muka shirya. Haka ne? Dan haka addini ba zai yiwu in ce abu kaza addini bane sai wanda manzon Allah ya ce ayi. A rayuwar mu ta yau da gobe, a nan ka'idar nan za ta yi aiki, cewa manzon Allah ya hana shine hujja, ba wai manzon Allah bai yi ba. Wannan a rayuwa ta yau da gobe. Amma a addini manzon Allah ya yi umarni shine hujja. Ma'ana duk abin da zan yi a addini, ka'ida shine idan manzon Allah ya ce in yi, shi yasa zan yi. Duk abin da manzon Allah bai ce komai kai ba, ba zai yiwu in yi shi ba, in dai addini ne.
Wanga magana da manzo Allah bai ce komai kan shi.
Na'am.
Manzo Allah bai ce komai kan shi.
Na'am.
Ina ka fito da wannan?
Kamar yaya?
Manzo Allah bai ce komai kan shi ba. Kada ka yi.
Na'am.
Me ina ka fito da wannan?
Sabida abin da ya shafi addini, abin da ya shafi addini, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin ko suna da ababen tarayya da suka shar'anta musu wani addini da Allah ta'ala bai izini da shi ba? Malami ya zo ya ce abu kaza halal ne bayan haram ne, ko ya ce abu kaza haram ne bayan
Ba wannan na ce ba. In ka ce ban ce abu manzo Allah ya ce abu halali ya ce haram ba, ba wannan na ce.
Shar'anta wani abu da Allah bai izini da shi ba, menene shi? Haram ne ko halal? Haram. Saboda Allah ta'ala ya kira ba waɗanda suke wannan a matsayin gumaka, ababen tarayyar Allah. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Na haka lokacin da mutum da ya zo abin da ya shafi addini, abin da ya shafi addini, me yasa muke sallah ne? Saboda mun ga tana da kyau. A yanzu dukkan mu mun yarda cewa sallah tana da kyau. Amma shin saboda mun ga tana da kyau shi yasa muke, ko saboda Allah ya umarni mu muke yi?
Saboda Allah ya umarni.
Me yasa muke azumi? Saboda mun fahimci cewa yana da kyau ga lafiyar mu shi yasa muke yi, ko saboda Allah ya umarni mu?
Saboda Allah ya umarni.
Tayyib, to Me yasa muka yi bid'a kaza da na kirkira?
Ibada. Ai biɗa ba kamar nufinka, wannan biɗa da kake nufi ai ba kamar sallah ba.
Ta wacce ma shi wancan da yake nufin bid'ar da larabcin ma mu je, me yasa muke yin ta? Sai mu ce saboda Allah ya umarni ko saboda manzo Allah ya umarni? Ka ga bambancin yadda ansa ta zo, duka addini ne. Amma da nace me yasa muke kaza, sai aka ce saboda Allah ya ce kaza. Me yasa muke kaza? Saboda manzo Allah ya ce kaza. Me yasa muke kaza? Sai ce saboda mun ga yana da kyau. Kuma duk gida ɗaya suke? Ba zai yiwu ba. So don haka abin da shar'anta wani abu da Allah bai umarni da shi ba, wannan wanda ya shar'anta Allah yana kaddara shi matsayin shi ma wani ubangiji ne. Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam. Su Yahudu da Nasara sun riƙi maluman su. Al-ahbar jam'i ne na habr ko hibr, duka ana faɗi. Wal alim wal habr wa aidan hibru huwa fasihun wal midadu hibru. So na haka da su wannan da masu bautar su da kuma Isa ibn Maryam duka sun riƙe su ababen bauta kuma bayan Allah. Lokacin da manzo Allah ya karanta wani aya, Adi ibn Hatim yana gurin.
Adi ibn Hatim kuma gabanin ya musulunta yana cikin Kiristoci. Sai ce, Rasulullah, mu ba mu riƙe su ababen bauta ba, ta kuma za a ce mun bauta musu? Sai manzo Allah ya ce, ba su halatta muku abin da yake haram ku bi, ba su halatta muku abin da yake haram ku bi. Ce ya ce fatilka ibadatukum lahu, wani ita ce bauta. Haka lokacin da mutum ya zo ya shar'anta min wani abu na addini sai na bi shi, shi wannan wanda na bi bautarsa nake a wannan gurin, saboda Allah kaɗai zai shar'anta min abu in bi shi a wannan.
Masjidul Qudwa yana cewa wai a tambaye ka ko wani hadisi da ake cewa wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil
hatta uhibba fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi.
Kana da Labarin hadisi kama haka?
Gashi na karanta shi. Menene iskalin sa?
Mutum zai ya ci gaba yana kusantan Allah da wani nafila na musamman.
Da nafila, amma ba nafila ta musamman ba. Ai wannan duk shi ne iskalin mu. Allah ta'ala ya ce kai nafila, to kai nafila, kai yawaita, in 100 ka samu damari, 1000 ka samu damari a rana, kai waye. Amma kada ka ce ni yanzu na yankewa kaina zan yi 100 saboda 100n ya fi kusanci ga Allah sama da wanda ya waccan kaifiyar, sama da waccan kaifiyar. Allah ya ce kai shi mutlaqan, to kai shi mutlaqan din kamar yadda Allah ya ce.
Mutlakan, kada ka sa mai adadi.
La, in adadi za ka sa gwargwadon lafiyarka, gwargwadon ikonka, gwargwadon lokacinka. Ai wannan in ka ce gwargwadon lafiyarka, gwargwadon, ai ba ibada kake ba da wannan kayyade adadin da kai. Amma lokacin da ka ce a'a, zan yi 41 saboda adadin 41 yana da wata albarka, ka ganin ka shiga wani abu daban kenan.
In ka ce
Amma in ka ce zan yi 41 saboda 41 shine daidai ƙarfina, saboda shine lokacin da nake da shi, to babu iskali a nan.
Na gode Sheikh, Allah ya saka maka da alkhairi. Ina jin karatu da kake bayan na bari duba ko na san. Please ask him if walima na kuma ne. Na ga wani question nan ga, bari duba. In ce wai please ask him if walima and musabaka are biɗa. Wa tambaye ka ko walima da musabaka.
Abin da shafi Me suke nufi da walima? Musabaka mun santa, me suke nufi da walima?
Walima kaman a ɗaura aure, zama na ɗaura aure haka.
Jayyid. Tayyib, idan wannan suke nufi kasancewar walima biɗa ko sunna, manzo Allah shi zai ansa wannan tambayar. Manzo Allah ya ce aulim walau bisha, kai walima ko da da akuya ce, ko da rago ne ka yanka. Mun gama wannan ansar. Na haka wannan manzo Allah shi ya umarni da ai walima, tare da cewa ina faɗakarwa a nan gurin, walima da manzo Allah yake faɗi ba ita ce wacce da yawa mutane ke yi ba yanzu. A tara mutane ranar da za a ɗaura aure, gabanin a ɗaura aure, ko ana washe gari za a ɗaura aure, a yi duk abin da za a ko ma mai sunansa, ko ma mai aka yi, wannan ba a kiransa walima. Ana yin walima ne bayan dukhul. Wannan ita ce walima da manzo Allah ya umarni da ita, kuma gashi wadih. Abin da shafi musabaka kuma, asali musabaka mas'ala ce fiqhiyya, ba mas'ala ba ce aqadiyya da za ta shiga cikin biɗa ko mai. In za ka tuna ɗazuna ce da kai, ana iya yin abu a ce da shi wannan haram ne, ko a ce da shi wannan wajibi ne kaza, ko a ce da shi kaza. Ta yi zai zama haram, amma baya cikin, ba za a ce masa biɗa ba. Ta yi a ce masa kaza, amma ba za a ce masa biɗa ba, saboda ba ana yin sa ba ne diyanatan, ba ana yin sa ba ne dan addini. So da haka qadiyar musabaka, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi kamar cikin yadda ke hadisin Abu Dawud da Tirmidhi, manzo sallallahu alaihi cewa la sabqa illa fi naslin aw khuffin aw hafir. Ba a karɓan kyauta ko abin da aka sanya sakamakon gasa sai abin da ya shafi koyon harbi, ko khuffi, abin da ya shafi gudun doki, ko gudun abin da ya shafi raƙumi. Wannan babu wanda yake da iskali a wannan nuktar. Sai kuma abin da zai biyo bayan wannan, shin za a raba abin da yake da alaƙa da wannan ayi qiyasi da shi akan wannan? Kasancewar wannan mas'ala ce fiqhiyya, ba mas'ala ce aqdiyya. Saboda nan lokacin da manzo Allah ya ce ayi tsere a kaza, ayi tsere a kaza, ba shi tseren shine manufar ba yi, domin ƙarfi wajen jihadi wannan ita ce manufar. To shin za a raba wannan, misali ayi tsere a wani abu daban na abin hawa wanda ba doki ba, ba raƙumi ba, ko ba zai yi ba?
Wannan ca zai yi kiyasi ko ba zai ba, sai suka rabu zuwa ga wajen maganganu uku kai. Malikiyya da da yawa cikin Shafi'iyya da Hanabila sun tafi akan cewa ba zai yiwu a yi ba, ba zai yiwu a yi kiyasin wani abu da shi ba. Misali, a yi kiyasin iyo a cikin ruwa, ko a yi kiyasin masail na ilimi wanda ciki zai shiga Qur'ani, hadisi da wanda zai shiga cikin wannan. Zai yiwu a yi idafar wannan ko ba zai yiwu a yi ba? Suke cewa ba zai yi ba, ba za a yi ba. Hanafiya da wasu daga cikin Hanabila, tamkar yadda Ibn Muflih ya wannan duka wannan, kuma Ibn Qayyim ya nakashe wannan masala littafin sa Al-Furusiyya, sai suke cewa zai yiwu a yi kiyasin wannan a wancan, sabida can manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ne saboda ai dama manufar ita ce a ƙarfafa mutane wajen jihadi. So addini kuma ya yaɗu ne ta hanyar jihadi da ilimi. To zai yi kiyasin wannan da wannan. Dukkaninsu kuma da wanda suka ce za a yi kiyasin da wanda suka, dukkaninsu sun yarda cewa ba wai asalin abin da ake shine ibadar ba, gayar da za a je zuwa gare ta shine ibadar. Don haka kuma wannan kasancewarsa matsala ce fiqhiyya, tamkar sauran matsaloli na fiqh, ana iya saɓani akan ta yau, gobe a yi ijma'i, wannan ba komai ba ne. Don haka a yanzu zaman da muke a yanzu, mafi yawan mu'assasat da na sani na fiqh suna tafiya zuwa ga halaccin. Don haka har mu'assasatin da suke mazhabin Malikiyya suke kai da Shafi'iyya da Hanabila, tare da cewa cikin Hanabila dama kauli biyu ne. Shi yasa zaka samu Ibn Taymiyyah duk da yana cikin Hanabila, da shi kansa Ibn Qayyim da sun rajjaha cewa zai yi ai. Dama kuma Ahnaf dama suna cewa ai. Amma a yanzu zaman da ake, zamu iya cewa kusan mafi yawan waɗanda suke magana a mu'assasat na fiqhu, kowanne irin fiqhu ne, suna nuna cewa ya halatta. Na haka wannan ya bi marhala tamkar kowace mas'ala ta fiqh, ana iya yin saɓani akan ta yau, gobe a yi ijma'. Amma babu wanda zai zo ya ce da kai ai musabaka da za mu yi taro wannan yana far'in na ba, wannan yana far'in Ahqaf, wannan yana far'in kaza, wanda mu za mu ba da kyauta ne al'awwal wa thani wa thalith, wannan ce mu za mu ba wa al'awwal kawai. Wannan ba wanda zai ce kaso na da nake ibada ne a wannan, nawa ya fi na wancan, ko na ne daidai na wani kuskure. Kowa zai ce da kai manufata ita ce zaburar da mutane wajen karatun Qur'ani. To don haka wannan amaliyar ba ita ce ibadar ba, gayar da za ta kai zuwa gare shi wannan ita ce ibadar. Don haka sai ya zama wannan ba zai shiga ƙarƙashin qadiyar wannan bid'ar ba da waye, tare da cewa akwai maganganu masu ƙarfi na waɗanda suke haramta wannan haramtawa. To na faɗa wannan har a yanzu ma, bal akwai wani ɗan uwa da ya rubuta littafi a wannan mawdu'in, Albarahin alqawiyya fi hukmi almusabaqat alqur'aniyya, ko wani abu da ke kama da haka, a nan gane yake, ni na gabatar da littafin ma. So don haka wannan daban da kuma a ɗauko ta a ce bid'a.
Wurin Wurin wannan ne ya kamata mu duba manufan. Manufan nan ana son
Da sun zo sun ce ko waye shirin musabaka, da ya ce wannan shirin da nake yi ba wai zaburar da yara ko mai ba, wannan tsarin da na musabakar da na yi da yanayin da na yi, tsarin nan ibada ce, to a lokacin ya zama bid'a.
Amma ya kamata ya duba manufan.
Yawwa, idan bai zama cewa wannan wasilar a gurinsa ba ita ce ibadar ba, gayar ita ce ibadar, to nan salim.
In dai gayan shi ne a taimaka mutane wurin koyon Qur'ani, shi ya yana da kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
In dai mutane suka tara mutane da sunan maulidi, gayan shi ne a koyar wa mutane soyayyar manzo Allah.
To abin da ake karanta ba ibada ake ba lokacin.
Eh, amma gayan.
Ina so a faɗa min ai, saboda ya bambanta da wancan.
A'a.
Abin da ake a lokacin ibada ake ware wannan lokacin da sunan a wannan lokacin za mu yi kaza, ibada ake yi?
A'a.
Kawai dai ya dace tamkar yau tamkar jiya zan koya wa mutane sirar manzo Allah, zan yi koyi kaza.
Da sunan maulidi.
Kamar yadda sunan maulidi.
Da sunan maulidi.
Me ma'anar maulidi?
Ya bani mamaki ba tambaya menene ma'anar musabaka ba.
Sabida ai a nan na fassara ma'anar maulidi ɗazu lokacin da ya magana kan birthday, amma yanzu kuma ka ce ba ibada ba ce, kuma ka ce da sunan maulidi.
Ai saboda taron na ina duba ka manufa, ina ce maka manufan nan da ka doki ka ce tun
Ai da har zan faɗi hukuncin sai ka sake maimaita da sunan maulidi. To shi sa na sake dawo maka da magana baya. Qadiyar sunan maulidi ai saboda su lokacin da mutum in ka zo
ba tambaya nake tambaya na shi yana wurin manufa.
Aiwa, idan ya zama cewa Aikin shine in zo in karantar da ko ni ko wani ma ya zo ya karantar da sirar manzo sallallahu alaihi wasallam ta sahabbansa da bayanin halin da ake ciki a jahiliya da kuma irin hasken da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da waye. Ba da manufar cewa na ware rana kaza saboda tafi albarka ba, ba da manufar
Kai tambaya na yin
hukunci zan fitar yanzu sai na fitar da
A'a, tambaya bari ba da tambaya, bari in sake la Allah.
Sai da in ba zai yi kai hukunci ba sai ka san wannan.
Na tara mutane. A'a, A'a, na
Ka tara mutane, na'am.
Da sunan maulidi, da sunan maulidi, manufa na shine in koyar da mutane son manzon Allah.
To idan har manufarka shine ka koyar da mutane manzo Allah, me ka sunan maulidi ciki? Baka ga sunan maulidi koyi ne da makiya Allah? Domin wanda suka fara kirkiran sa kowa ya shaida cewa makiya ne.
Ya yanzu kake duban suna ba ka bar batun, ba batun nufi.
Manufar ai saboda wani abu biyu ne.
Manufa yasa ina batun manufa, na ga kuma yanzu kana son ka riƙa can.
La.
Amma da can da aka yi batun musabaka ka bar batun sunan ka riƙa manufa.
Qadiyyar musabaka saboda ba wata jama'a a duniya da ni na santa da tana i'timadin suna a matsayin ibada. Shi kuma wannan na san wannan.
Sai ni Ni na gaya maka aje wanda ka fai waje.
Ita musabakar da za a samu jama'a su yi i'timadin wannan ibada bid'a ne.
Yanzu tambayar da ke cikin hankalinka na mutane aje wannan.
Na'am.
Nawa nike faɗi maka nan.
To ai shine nake magana akan sunan maulidi, tunda naka ne, shi yasa na tambaye ka me kake nufi da maulidi na kan.
Na ce in hada mutane in koyar musu soyayyen
A cikin duk wani abin da ka faɗa babu kalmar maulidi, babu inda za a fassara kalmar maulidi ta fito da ma'ana.
Abin da ke ba mamaki yanzu yadda kake batun sunan, ina ce nufi, ka duba nufi nan mana.
Maulid tana nufin haihuwa. Shine to sai da haka ka fitar mana suna.
Ah, ba ka yajur ba la yajur.
Maulidi tana
Da kake bayanin ya sunan shi musabaka. Ka manta Eh, rige-rige.
Musabaka tana nufin rige-rige. Maulidi yana nufin haihuwa. Don haka a cikin rige-rige na maimaita ba su ɗaya ba su bi ba cewa wannan ba shine ibada li zatihi ba. Idan kuma muka samu wanda suka yi wannan manufar da wannan bid'a suka yi.
Ba wannan na ce ba.
To don haka
Yana bani mamaki, ba damuwa ba, kai da kake damun kanka, me yasa ba ka yi simple ka faɗi shi yanda yake kamar yadda ka faɗi gudan?
Me yasa To shine zan faɗa, na zo zan faɗi quyut sai kai shiru ka kauce.
Na baka dama.
Lokacin da na tashi maganar musabaka na ce ma in an yi niyyar ibada, in an yi kaza, kuma kai shiru. Amma da na tashi maulidi na ce in an yi kaza an yi kaza, sai ka ce a to me kake nufi?
Da ka ce ka bani
Idan mutum zai koyar da sirar manzo sallam, zai yi bayanin abin da sahabbai suka yi, zai bayanin duhun da ake ciki a jahiliyya da hasken da manzo sallam ya zo da shi, da manufar yaɗa soyayyen manzo sallallahu alaihi wasallama.
Na'am, Sheikh.
Wannan ba wai kawai ibada ba ce, tana cikin ibadar da tafi kowace kusantar da mutum zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Amma iskalin shine lokacin da na ware wata rana, Rajab, Sha'ban ko ma wanne wata ne, sai na ce a wannan kawai zan yi saboda a Ramadan aka haifi manzan Allah. Ina tsammanin da yawa cikin masu yin maulidi suna zaton a Rabiul Awwal kawai ake magana, akwai waɗanda ke ci a Ramadan ma, haihuwar samma. Sai na ce saboda a Ramadan aka haifi manzan Allah, dan haka zan yi a wannan watan. To anan ya zama iskali. Wannan kuma ba dan maulidi ne wannan magana ba. Duk ibadar da na yi, misali sallah, na yi misalin azumi, kuma kowanne na faɗi haka. Na ce sallah, idan mutum zai yi sallah ya yi nafila ko nawa ne gwargwadon abin da zai iya, ya ce haka lafiya ta take haka, babu matsala. Amma sai ce zan yi adadi kaza saboda adadi kaza ya fi lada, ya fi albarka, ya fi kaza. To anan iskalin yake. To haka shi ma mutum ya koyar da sunna manzo sallam. Bal bara in gaya maka daga cikin abubuwan da nake koyarwa wanda nake so kuma lokacin nake koyarwa nake jin daɗi, sira.
Na'am. Na gode Sheikh. Wanga ya ce Allah ya biya Muhammad Mubarak Muhammad ne daga Bauchi State. Wanga kuma ya ce salamu Gaskiya TV, sunnan Wahabiyya ko rai? Sunnan Wahabiyya ko rai? Shi ma yana son sunnan Wahabiyya sosai. Wanga kuma ya ce A shi ma sunnan shi kenan.
Sunnan Wahabiyya, me ma'ana sunnan Wahabiyya?
Wanga kuma ya ce I'm Saliu Kamate from Bole. Thank you for this topic. Wai shi ma yana godewa sosai. The saying of Umar as bida is linguistically. Kamar ya dace da kai kan maganar Umar cewa nema bida yana ya dace da
Ai na ma magana akan cewa har waɗanda suke raba bid'a zuwa biyar ko zuwa nawa sun yadda Umar anan lughata ne amfani da shi.
Na'am. Sheikh, ka bani ƙarshen maganan ka, Sheikh.
Na'am.
Na'am, ƙarshen maganan ka.
Don haka abin da na fara da shi, da shi zan kare. Dukkaninmu muna cikin duhu sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya zo muka zo haske. Dukkaninmu muna cikin bata sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muka dawo shirya. Na haka mutumin da yake so ya bi haƙiƙanin haske, ya bi hasken manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mutumin da yake so ya bi shiriya, ya bi shiriyar Manzo sallallahu alaihi wasallama, domin Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wani cikin al'ummarsa, kowa cikin al'umma za su shiga aljanna sai mutumin da yake. Suka ce da shi, ya Rasuwa, waye sai ki shiga aljanna? Sai ce wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba min kuma zai shiga wuta. Sannan addini muke yi, ba gadon gidanmu ko gadon malamanmu ko wani abu ba. Ta yaya zan yarda in ba da addini na ga gurin da zai zama ina da kokonto kai? In jira ranar da na gama duk abin da Allah ta'ala ya umarni da shi, na gama duk abin da Manzo sallallahu alaihi ya umarni da shi, sai kuma na yardar wa kaina in shigar da addini na cikin rudu, to sai in bi duk wanda zai kirkiro min duk abin da zai kirkiro.
Na gode, Sheikh. Sheikh Muhammad, Allah ya saka maka da alhairi. Mun gode sosai kuma ka karrama mu. Na ga malumma suna aiko min saƙonni. Ina ganin sako, maluman Tijjani kuma na aikowa.
Hayyakum Allah.
Suna na ganin nasu ya kai. Na gode sosai, Sheikh, Allah ya saka maka da alkhairi kuma ka karrama mu, mun kira ka tun daga Kumasi da ka zo.
Ahlan.
Allah ya saka maka da alkhairi. Amma yanzu kana nan tukuna kamin ka koma Najeriya ko?
Na'am.
Yaushe za ka koma Najeriya? Kana nan
Insha Allah ta'ala cikin 'yan kwanakin nan.
Allah ya saka maka da alkhairi. Mutanen Kano ko?
Na'am.
To, mun gode.
So da haka kuma muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan damar da aka bayar. Fatan da muke shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka wannan tashar, ya ba ta damar isar da hakikanin gaskiya tamkarin da ke sunanta.
Na gode sosai, Allah ya saka maka da alheri. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da Malam Muhammad As-Salafi
Athari.
Al-Athari. Kun ji karatu da muka yi da shi, Allah ya saka mashi da alheri. Kamar yadda kuka sani, mun so mu wanga karatun kenan na biɗa. Ba nan za mu saya ba. Sabon sati mun kawo wasu daban, su ma su yi bayanin su. Za mu ci gaba da bayani har mu zo mu kai ƙarshen wanga a waton maudu'u na biɗa. Na gode sosai ku da kuka aiko mana sakonnai da na karanta, mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Ku da kuka kawo ta Facebook mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Ku da kuka duba daga gida Facebook duka muna gode muku, Allah ya saka muku kowa da kowa da alheri. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki da tun kan babban producer na har zuwa ga wayanda suke bayan cameras nan duka, a madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dike nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Assalamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.